Babban Goro, littafi na huɗu, littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba kawai zan wuce zuwa cikin labarin don jin yadda za ta kasance, sai ku biyo ni a ciki. Gaskiya littafin Babban Goro na da yawa, don haka mu je zuwa kawai. To kun ji dai inda muka kwana na uku, to yanzu bari mu bi Safa a cikin yanayin tafiyan ta koma makaranta. Mu ga wace wainar za a toya kana kuma kafin nan mu je mu wayo mu ga wani hali Imam ke ciki. Kada fa ku manta ya fita ne a guje a mota. Kafin nan Safar tana tuƙi kan titin da zai kai ta Zaria daga Kaduna cikin katuwar motar ta nan kiran Kia Optima wadda Zaharaddin ya zaɓa musu ita bayan ba yadda mami ba ta yi da daɗi ba akan direba ya kai ta, amma ya ce shi fa ya daina sangarta 'ya'ya, motar ma da ya bata ya ta ɗauka zai tura a dawo masa da ita. Ta shiga a daidaita sahu ya daidaita mata sahu. Yanzu za ta san ɗalibai yaya ɗalibai suke neman ilimi a jami'a, a tsaye ne suke nema ba a kwance ba irin waɗanda su suka samu. Ta shiga cikin hostel ta zauna ta yi rayuwa daidai da ɗan kowa. Ƙyale ta kawai za a yi ta fara koyon darasin rayuwa domin bata san annabi ya faku ba. Gudu take sosai, hawaye yana sauka a kumatunta, ta kalli gefen titin mazaunin Marwa. Da tana cikin motar da yanzu ta kunna CD da waƙar Indiya. In ka bi kushi ka bi gan, tana bin waƙar tana rawa daga inda take zaune. Allah kenan mai yadda ya so. Allah sarki, tuna baya shine roƙo. Wai yanzu ita da Marwa suna duniya ɗaya amma muhalli daban-daban, sai dai kawai a ga juna cikin shauƙi da lokaci zuwa lokaci. Wani irin nitsatsen al'amari ne game da Imam ya fara sauka a zuciyarta, wani irin ni'imantaccen filin ne da ba za ta iya fassara shi ba, ni ma kuma ban san ya zan fassara muku shi ba. Allah kenan mai iko. Allah ne kaɗai ya kawo ta Zaria lafiya cikin kiyayewarsa da kariyarsa da alfarmarsa, amma fa bata sha ta sha zagi daga motocin da suke gabanta da bayanta. Bata sha wahalar samun ɗaki a hostel ba. Da taimakon wata 'yar ajinsu Jamila Sarki, su biyu ne a ɗakin ita da Jamila. Jamila ta kasance 'yar Kano ce, tana aure ne amma bata haihu ba. Mijinta Mus'af ma'aikacin MTN ne, yana reshen Bauchi, ita kuma take karatu a nan Zaria. Duk gayun da Jamila take sai ta rena kanta a lokacin da ta ga ta haɗa ido da Safa ɗan ƙasa. Ita ba 'yar gayu ba ce, ba kuma mai son ƙyale-ƙyale ba. Non-transparent, komai nata mai ɗaukan ido ne, asali ma sai kawai kasa ƙura mata ido take saboda ta ga kyawun baƙar fatar da ta mallaka na salon gayun halitta. Komai nata natural ne, babu ƙari da na kanti ko kuma wani abu ɗaya. Daga fata, gashi, kyawun sura, duka Safa ta mallake su, amma fa su idan aka yi bayani sun yi ƙari. Haka kawai take Safa ta burge Jamila, ga ta yarinya ne dan ya sharaf, dan Jamila ta girme ta da wajen shekara 5, sannan ga ta ƙwararriya ne ta fannin karatu, san ba ta da wasa, overall ce, abin da ya kawo ta kawai ta sanya a gaba. Sai dai a ɗan zaman da suka yi nan na tsawon lokacin nan, Jamila ta fahimci Safa ɗan ƙasa tana cikin matsananciyar damuwa, ba ta san dai ko mecece ba. Tana so ta tambayi Safa abin da ke damunta, tana yawan zama shiru, silent, sannan kuma tana keɓance kanta, ba ta shiga jama'a. Ta rufe wayoyinta gaba ɗaya, ba ta amsa wayar kowa tun fil azal, kuma dama ba ta cikin kowane irin social network. Wayar ma da ta ɗan riƙe ta na ɗan lokaci soyayya ce da ta rinjaye ta, ita kuma ta yi biyayya a gare ta. To tun da yanzu ta zama tarihi, wayoyin nan suka zama tarihi kawai. Sai dai kuma Jamila ne ba ta so ta zamo mai shishigi cikin abin da bai shafe ta ba, don haka ne ta kawo ta sa ido kawai ta zuba mata. Amma cikin zuciyarta tana taya ta addu'ar Allah ya yi mata duk wannan matsalar da take ciki, saboda ita tsakaninta da Allah take ƙaunar Safa. Ga Safa kuma bata damu da kowa ba sai abin da ya kai ta kawai. Sai dai duk wani lokaci duk wani haƙi Jamila da yake kanta tana ƙoƙarin sauke shi, na maƙwabci mafi kusanci tana sauke shi. Lokacin da ta zauna suke hira ko jin tarihin juna da ire-iren hakan bata damu da shi ba. A zahiri damuwarta ita ce Safa ta faɗa mata wani hali na soyayya wadda ita kanta bata san cewa soyayya ce ke ɗawainiya da ita ba. Soyayyar tsohon mijinta kuma ɗan uwanta Imam, Wanda a halin yanzu ba a san ma halin da yake ciki ba, bata san inda yake ba, yana raye ko yana mace. Wani zubin kuma kwana take tana kukan nadama ba tare da sanin Jamila ba, tana ganin ta gama kashewa kanta rayuwa kenan tunda ta rasa shi. Soyayyar shi a zuciyarta a kullum kuma sai ƙara ƙaruwa take. A yanzu ne ta fahimci tana son shi kamar ana iza wuta ne, kamar azal. A lokacin da ya riga kuma ya zama haramiya a gare ta, tunda dama babu iddar shi a kanta, kuma tuni lokaci ya miƙe. Kuka take sosai a duk ranar da ta tuno da rayuwarsu na ƙarshe. Na tabbata ɗan halak ne ba idan ka tabbata ɗan halak ne. Hakan kuma ta tuno kalman shi inda ya ce mata, "Na tabbata ɗan halak ba shege ba, na tabbata ɗan halak ba shege ba." Ko sautin da take masa yake ta mata kuwa a kunnenta kenan a duk lokacin da ta zauna ita kaɗai, wadda ke ƙara ruruta wutar nadamanta. Ita da bakinta ta ce da Imam idan shi ɗan halak ne cikin uwa da uba, to ya sake ta. Gashi kuma ya sake ta, to amma yadda ta buƙata, kamar yadda ta buƙata ɗin. To amma sakin ya zama mata babban tashin hankali da jafa'i. Daidai wannan hali da ta tsinci zuciyarta da kanta da ruhinta a ciki ne na bege da so da ƙaunar gaba ɗaya. Ya Allah, ka ba mu linzami a hannunmu, ya zama kada ka ba mu linzamin da zai kai mu wuta, ya kai mu kuma ga wutar sa'ira, ya kuma kai mu aljannar firdausi again. Kada kuma ya lalata mana rayuwa, mu dinga riƙe shi ta hanyar mai kyau. Allah ka sa mu iya sarrafa harshenmu, mu tauna magana kafin mu faɗe ta. Idan kuma muka furta magana ba daidai ba, muddin za mu furta, Allah ka hane mu, domin magana idan ta riga ta fito, to babu yadda za a yi mai da ita. To ina ma amfanin mai da hannun agogo baya? Me za ka yi da repeating kuskuren da ta tafka a baya? Babu Imam forever and ever, har abada ya zama haramiya a gare ta, ko da a ce wata rana ya dawo daga inda ya shiga, domin dai ita kyakkyawan zato ma take buƙatar ta ji ko yana lafiya. Fatanta kawai ya kasance yana lafiya, ba kamar mami ba. Kawai dai ya yi hijira ne don ya raba duniyarsa da tata. Ta tabbata ba za ta ƙara samun soyayyarsa ba, ba za ta ƙara samun damar da za ta samu na tsawon shekaru 20 ba. Shi kenan, ya zama dole kenan ta yi haƙuri da wannan yanayi da ta tsinci kanta a ciki. Haƙuri kuwa za ta yi, ta fuskanci rayuwarta ta gaba, ta baiwa mazan da suke ta rububinta damar fitowa. Mafi yawa daga cikin farfesun nan ne da kuma manyan daraktoci, waɗanda mafi yawancinsu hazaƙarta ce yasa suke mata yawa, suke soyayya a gare ta. Kamewa da kamalarta kamar sauran ɗalibai, ba kamar sauran ɗalibai 'yan uwanta ba, da yake ɗan yanayin da suke hakan ne ya kasance tana ɓangaren teaching hospital suna koyon ayyuka a aikace. Gara ta yi maneji da ɗayansu, duk da dukkaninsu masu iyali ne. To amma wa za ta zaɓa wadda zai maye mata gurbin Imam a zuciyarta? Wa za ta samu ya so ta kamar yadda ya Imam ya so ta? Yaya ma za ta yi da ɗimbin soyayyar shi da yawan yake ɗawainiya da zuciyarta? Ana cikin hakan ne kuwa ana kicin tana gashin pizza. Tana cikin aikinta ne wadda za ta yi kalace da shi, ta jiyo sallamar Rabi'a a bakin ƙofa. Shigowa shashinta ta yi dogon tsaki tana kunkuni, yaushe waɗannan mutane za su daina shiga sabgata ne? In abinci ne na ce musu bana cin jagwalgwale, su ƙyale ni mana. A fusace ta fito ta buɗe ƙofar. Rabi'a ce ɗauke da food flask guda biyu, ta raba ta gefenta, ta shigo ta ajiye mata tunda bata bata hanya ba. Ta yi mata wani banzan kallo ta ce, "Ki koma da abincin nan mana, a ƙoshe nake fa." Jiki babu laka Rabi'a ta fasa shiga, ta juya ta rufo mata ƙofa. Ji kake wani irin garam, har sai da Rabi'a ma ta tsorata. Ta karta a guje ta mai da flask ɗin nan kicin ta ajiye. Inna Binta ɗauke da take ƙofar kicin ɗin ta ce, "Ya kika dawo da shi kuma, ko bata tashi ba ne?" A kufule Rabi'a ta ce, "Inna, ki wa Allah ki daina sawa matan nan abinci mana dan Allah. Asara kawai take mana kullum, sai dai In zubar yadda na kai mata haka fa ake ajiyewa. Yau kuma kwata-kwata ma cewa ta yi na komo da shi ta ƙoshi. Inna ta ce ke kam kin fiye ɗaukar abu da zafi. Da Allah akan abin da bai kai ya kawo ba, ki daina wannan maganar da Allah. Haƙƙina ne fa na bata matsayinta na ɗiyata kuma maƙociya mafi kusanci da ni. Haushi ne ya gama kashe Rabi'a, ta ce inna ita bata sauke haƙƙin ba, bata ɗauke ki matsayin uwa ba tunda ta zo gidan nan. Yau satin ta 5 kenan bata taɓa zuwa ta gaishe ki ko sau ɗaya ba. Ni ban taɓa ganin inda ake haka ba, kawai dai an kwaso mana wadda tafi ƙarfinmu kuma ta rena mu. Ko ƴar ƙaruna ce ai ba za ta yi haka ba, sai dai haka. Ni wallahi ba zan ɗauki reni ba, wallahi ba zan kuma zuwa in kai mata abinci tana mini kallon biyu ahu ba. Gaskiya sai dai ki aika Nura, amma ni wallahi na daina daga yau. Ba zan ƙara zuwa ɗakinta ba. Inna ta yi murmushi ta danna ɓacin ranta, ba na son rashin arziki ba, ba gaba take da ke ba. Ko ba matar yayanki ba ce, abinci ba zan fasa ba, ko zubarwa za ta yi ko ba za ta ci ba, ba ruwanki. Sallamar Zaharaddin ne ta katse su, ya haɗe cikin baƙin suit ɗinsa, kana ganin sa kan tamkar ba Amurke ne. Inda duk ya gifta lallausan ƙamshin nan turaren nan nasa ne ke tashi. Inna ta ɗago kai a hankali tana kallon sa. Cikin sati 5 da ya ɗauka na yana nan ya bai je bakin aikinsa ba, ya rame ƙwarai. Kowane ango yana yar ƙiba har da teɓa in zai ajiye yayi kyau abinsa, amma banda Zaharaddininta wadda wuyansa ya koma yiwuwa mariƙin lema, idanuwa kuwa tamkar waɗanda dama a limshe suke suka ƙara shigewa ciki. Ya samu kujera tsugunna ya zauna yana murmushi ya ce, inna kun tashi lafiya? A sanye ta amsa, lafiya ƙalau ne, ya amarya? Ya yarfar da hannu ya ɗan juyar da kai kawai ya ce lafiyan ta ƙalau. Duk dai sai suka yi shiru, kowanne abin da ke cikin ransa daban, amma kowanne baya so ya furta komai, baya kuma so ɗan uwansa ya gane yana cikin wani damuwa. A ƙarshe dai Zaharaddin ya ce, inna ko zan samu kalace ne, Kaduna zan wuce yanzu fa. Ta ce, ina matar taka kuma wadda kullum ba ta karɓan abinci ko an bata baka ba ne? Ya rausayar da kai ya ce, ni fa naki nake so inna. Babu abincin da zan ci na gamsu da shi kamar naki. Sai murmushi ta jawo kololin da Rabi'a ta dawo da su ta tura masa yana ci. Funkasau ne da alkamar miyan alayyaho da ta ji nukurkusassu suna zuƙu-zuƙun nama suna hira. Cikin wata hira da yake tambayan inna, wai ina wannan yayar taki ne ta rugan Ardo Lamido? Ta ce, ayya yaya Baɗejo tana nan lafiya, sai dai fushi take da ni wai don kwana 2 ban je ba, amma insha Allahu ƙarshen watan nan ne zan yi ƙoƙari na je. Nura nake jira ya samu hutu domin shi kaɗai ne zai iya shiga wannan jejin mai surƙuƙi da kuma kwazazzabai da mota ba tare da ya mini ƙorafi ba. Bikin ma ban samu zuwa ba, aika mata kawai ne saboda yadda abin ya zo a ƙurarren lokaci. Laifi kan dai an yi laifi kuma ya yi yawa. Ya Baɗejo dai sai dai kawai ta dubi Allah, ta dubi zumunci ta yafe. Hakan ko ya kasance ta dubi to abun ne fa irin na jeji ko irin wayar nan na zamani ba su da ita balle a samu sauƙin sadar da zumunci. Babu yadda ban yi da ita ba akan ta dawo cikin gari, amma ta ƙi. Nan ma ta zo mu zauna tare bayan rasuwar mai gidanta ta ƙi. Ita dai ba yadda ban yi da ita ba. Ita wayar yar kallonta a nesa wadda ɗanta Iro ya mutu ya bar mata. Ya ce, ita ce wacce kike gaya mini tana makarantar su Rabi'a? Inna ta ce ƙwarai kuwa, yanzu ajinta 3 kenan a ƙaramar sakandare, tare suke da Rabi'a. Abin da ya baka yasa baka ganin ta, in sun yi hutu can ruga take tafiya abinta ta yi hutu. Ko ma ta zo mini nan ɗin nan ana ya gobe za ta koma ne ta ki. Yawanci kuma baka nan take zuwa ko kana Kaduna. Amma gashi tun ba a je ko ina ba, yaya Baɗejo ta fara faɗan karatun nan ya isa haka, aure take so ta mata. Wai ta samu miji a can rugansu, ita kuma yarinyar nan ba ta so, ta fi so ta yi karatu, sai dai kuma kwakwalwanta ne ba ta ja. Gashi tana son karatun kamar me, amma Allah bai bata ƙwaƙwalwa sosai ba. Rabia ta ce ita ce fa ɗauka, ita ce ta ɗauki na ƙarshe a ajin nan fa, ajinmu. Sai dai hakan baya damuna don tun farko ba a ɗora ta akan turban karatu ba ne.
Banda ma ina dagewa ina kafe mata da kuma sa ido, amma da ba za ta je ko ina ba ma fa. Zaharaddin ya dariya ya ce, duk sanda za ki je inna, ki min magana, zan kai ki nema, ina so in sa da zumuncin nan. Ba zan taɓa mancewa da ƙaunar da Baɗejo ta nuna mini ba ina yaro, ita ta yaye ni. Na haka zan je wajenta na yi jinyar shayi, ita ta yi jinyar shayi na. Inna ta yi dariya ta ce, ashe dai baka manta ba. Ya miƙe tare da zuba hannunsa cikin aljihu, ya zaro makullin motar shi, ya nufi hanyar fita yana cewa, inna, bari dai in tafi Kaduna za ni, hutun da Alhaji ya ɗiba mini ya cika, yau zan koma ofis, a yi mini addu'a. Inna ta ce, addu'a kan kullum ina yi maka dini na, Allah ya ji kan mahaifinka, ya baka ‘'ya'yan da za su maka su share maka hawaye yadda kai ma ka share mini, ya kare min kai daga sharrin makiya da kuma sharrin mahasada, ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Har ran shi ya ji daɗin addu'ar da innan nan ta yi masa. Wannan ne ke wanke ɓacin ran da ya kwana da shi. Cikin sukuni yake tuƙinsa akan titi wadda zai sada shi da garin Kaduna. Wannan kenan daga littafin Babban Goro, littafi na huɗu. Mu je zuwa a cikin labarin don jin yadda za ta kasance. Isarsa ofis ke da wuya ya tadda ayyuka jingim a gabansa na jiransa, don haka kawai sai ya zama na busy gaba ɗaya wannan satin, sai da ya gama dukkanin ayyukan shi sannan ya rubuta takardan ajiye aiki da Ɗan Ƙasa Holdings ta da hujjar tafiya ƙaro karatu, ya tura ofishin Daɗi. Alhaji Aliko ya daɗe yana juya takardar nan da Zaharaddin ya turo masa a hannunsa, wadda sakatariyar shi ta shigo mai da ita, wadda ta ciro yanzu yanzun nan ta kwamfuta ta turo masa. Kafin ya ce wani abu, Zaharaddin ya yi sallama a ofishin. Cikin sallama da ɗaga mishi kai kawai Daɗi ya yi, amma ya kasa amsa sallamar shi, binsa kawai yake da kallo. Yau ya fara ganin Zaharaddin. Zaharaddin ya zauna sun koyar da kanshi ƙasa, cikin ran shi babu daɗi. Shiru ne ta ratsa ofishin a matsayin su na 'yan mintuna kaɗan, biyu zuwa fiye da haka, sannan Zaharaddin ya yi maza ya gaida Daɗi, ya amsa, sannan ya sassauta mamakin nan nasa ya ce, da gaske kai ka aiko da wannan takardan? Cikin matsanancin ladabi Alhaji yake magana, cikin matsanancin ladabi shi ma kuma Zaharaddin ya ce, na'am Daɗi, ni na aiko da ita. Ya ce, kuma dan zaka je ƙaro karatu sai ka ajiye aiki gaba ɗaya? Idanuwansa suka zubo da hawaye yana ƙoƙarin mai da su da ƙarfin gaske. Ba kuma komai ba ne sai kawai na sabo da kuma ƙaunar da yake yi ma Alhaji Aliko. Uba ne mai cin tudu biyu a halin yanzu a gare shi, siriki da kuma uba da kuma uban gida. Ya ce, hakan ina ganin shi zai fiye min kwanciyar hankali. Daɗi, ka yi haƙuri, kada ka ƙullace ni, kuma kada ka min wata fahimta ta daban saɓanin kyawawan ƙudurin da ke zuciyata. Daɗi, ban yi haka don raini ko kuma don na ɓata maka rai ba ko kuma don ka yi min wani laifi ba, a'a, ina da sha'awar zurfafa karatuna ne kawai. Alhaji Aliko ya murmushi don shi babba ne, ya kuma fahimci komai. Tuni ya hasko abin da Zaharaddin yake yi na wannan zuciyar shi. Ba shakka ya fahimci rashin mutuncin da Marwa ta mishi ne dalilin sa yasa ya haka. Sai kuma ya ji yaron ya burge shi, ya ƙara shiga ran sai ce, ina bayan ka Zaharaddin, Allah ya shige mana gaba, but I miss you so much. Don haka ina za ka je karatu? Ya ce, ba wani waje zan je ba, a nan ABU ne zan yi PhD ɗina na tsawon shekara 3. Zan yi karatu na full time ne, shine dalilin da yasa na ajiye aiki na, don bana son na ɓata shekaru masu yawa wurin kammalawa. Daɗi ya girgiza kai ya ce, ina maka fatan alheri, amma ba zan iya soke sunanka daga cikin ma'aikatana ba. Duk ranar da ka gama karatunka za ka iya dawowa idan kana sha'awar ci gaba da aiki tare da ni. Kofa a buɗe take. Yanzu dai zan baka babban kyauta ba tare da aiki ba, hakan ya maka? Ba shi da zaɓi akan abin da ya faɗa, ya ɗaga mishi kai kawai. Duk da haka kuma ba hakan ya so ba, so yake kawai ya yi sallama kwata-kwata da aikin Ɗan Ƙasa Holdings, ya buɗe sabuwar rayuwa wadda ba irin wadda yake ciki ba. Kasancewar abin da ya faru, ya manta cewa babu wani aiki a gwamnatin nan wadda babu bin na gaba a duniyan nan. Kafin ma mu hau sama dole ne fa mu hau ta matattakala. Daɗi ya buɗe jakar shi, fiddo da cek ya rubuta masa, kamar minti guda ya tura mishi. Ya fara ya ƙara da cewa, duk sanda kake neman wata shawara kan wani al'amuranka ka neme ni, haka kuma duk wata matsala da ta shafi karatunka ka neme ni. Game da iyalinka zuwa.
Game da iyalinka kuwa Zaharaddin, sai dai in ce ka ƙara haƙuri, wata rana sai labari. Sannan komai na duniya mai canjawa ne idan ka yi haƙuri, musamman al'amarin yara da kuma mata, wanda ƙuruciya ta yi yawa a cikinsa. Kana da ra'ayin jin abin da ya kamata, kana da ra'ayin Marwa ta koma makaranta ko baka da ra'ayi? Ya ɗago ya dubi Daɗi, hawaye ne a idanunsa, hawaye ne na so da ƙauna sabo da yanayin da suka kasance na sabo da kewa, domin ji yake kamar zai ƙara rabuwa ne da mahaifin shi a karo na biyu, kamar da ƙaunar da yake masa da kuma tsananin son da yake wa Alhaji Aliko ƙauna ce tabbatacciya daga Allah. Shi ma Daɗi ƙoƙarin mai da nashi hawayen kawai yake cikin dabara, baya son Zaharaddin ya gane karyewar da zuciyar shi ta ya soma ƙalubalantar kanshi da auren ɗiyar shi da ya ƙaƙaba wa Zaharaddin ba da son ran shi ba, sai kawai domin amfani da yayi da yanayin da yayi. A kuma yanzu yana nadamar haɗa wannan auren don babu so da ƙauna ko ɗaya daga cikin kowane ɓangare. Duk da shi ya jawo wannan ɗin, shi ya jawo a yau Zaharaddin ya zaɓi a bar shi don ya tsira da martabarsa a idon ɗiyarsa da kuma society in general. Ta yaya ma zan aure ta tana karatunta sannan in hana ta, Daɗi? Muryar Zaharaddin ne da take sassarfa da kakkarwa ta katse shi daga tunaninsa. Daɗi ya ce, shikenan Zaharaddin, Allah ya mana jagora. Hannu bibbiyu sa karɓi cek ɗin nan, ya yi godiya, ya miƙe ya doshi ƙofar fita. Zaharaddin, Daɗi ya kama ya sake kiransa, yana juyowa kuwa sai kuma tari ya sarƙe shi yana ƙoƙarin faɗuwa ba ƙaƙƙautawa. Da sauri Zaharaddin ya buɗe ƙaramin firijin da ke wurin, ya ɗauko gorar ruwa ya miƙo masa da isa a tambulan ya bashi, amma ya kasa karɓa. Tari ne ya kama shi ba kamar me yana wani yanayi. Gaba ɗaya Zaharaddin ya ruɗe, ya rasa irin taimakon da zai ba wa Daɗi. Ya tsugunna gaban sa yana ta faman jera mishi sannu. Da ƙyar tarin nan ya lafa, ya karɓi ruwan nan ya sha, ya koma ya kwanta a kujerar nan nashi. Zuwa lokacin Zaharaddin bai daina masa sannu ba, ya ɗan dafa mishi hannunsa, sannan ya naɗe takardun da ke gaban shi ya tura su gefe, ya miƙe ce, mu je ka kai ni gida, ba zan iya aiki ba, ba na jin daɗin jikina. Jikin Zaharaddin ya yi mugun sanyi, ya soma zargin kansa da rashin yi wa Alhaji Aliko adalci a rayuwarsa. Menene laifinsa don yana ƙaunar ka? Ya ɗauki ‘yar shi ya baka, ya kuma baka waɗannan abubuwa da suka kamata ba tare da ƙwandalarka ba, sai don so da ƙauna da yake maka. Amma akan shirmen ƴa mace ka ce ka rabu da shi, duk da yaƙinin da yake da shi a kanka na cewa ba shi da mai taimakonsa kamar kai. Ya soma girgiza kai da sauri ya ce, ka yi haƙuri Daɗi, na janye, wallahi na fasa tafiya karatu. Baka min laifin komai ba Daɗi. Hawaye suka ɓallo a idanunsa. Daɗi ya rungume shi ya ce, Zaharaddin kenan, ina bayan ka, ka ci gaba da karatunka, ka zaɓi duk inda kake buƙata, kuma ka zaɓi yarinyar da kake so, domin na fahimci Marwa ta shiga hankalinta. Yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba, duniya suke ɗaukar abin nan da zafi. Ita ma ɗiyar ɗaya yarinyar abin da ta yi mini ba zan so ka je shi ba, har gara ita wannan ɗin da take tare da kai, ina da kyakkyawan zato a kanta tunda har ta yadda ta zauna da kai zuwa tsawon wannan lokaci. Ko yau idan ta fito na san na taɓa mata aure kuma ta zauna da mijinta, miji na gari. Ba ni da wannan damuwan, ba zan fuskanci wannan tambaya a wajen Ubangiji ba. Tana buƙatar lokaci kafin ta san menene rayuwa. Na yi babban kuskure wajen haɗa wannan auren nan nawa, wajen nuna wa yarana soyayya mai yawa a gare su. Babu kuskure a cikin tarbiyyar da kai musu Daɗi, ka yi haƙuri, ka ba su tarbiyya wadda ta dace, ka ba su ilimi mai kyau, baka bar su kara zube ba Daɗi. Kana sa ido akan addini da tarbiyyansu, ni shaida ne akan haka. A ko ina kuma zan faɗi haka, zan kuma zama shaida kai mahaifi ne na gari. Lamarin bai kai yadda za a ce ya kasance haka ba. Zaharaddin ya faɗa haka cikin ƙoƙarinsa na yadda Daɗi zai kwantar masa da hankali. Za ka min wannan alfarma na daina neman alfarman nan ko kuma yaya? Da sauri ya ce, zan yi maka alfarma kowane iri ne Daɗi. Na gode Zaharaddin, mu je gida, ba na jin daɗin jikina ko kaɗan.
Mami kuwa a ɓangarenta tana cikin kicin lokacin da suka shigo. Zaharaddin na riƙe da Daɗi, yana taimaka mishi ya kwantar da shi a dogon kujera. Daidai lokacin da Mami ke fitowa kenan ita da Shahida, wanda ta sauko daga matakalar bene. Mami ta ce, "Subhanallahi, lafiya? Me ya samu Daɗi kuma Zaharaddin?" Zaharaddin wanda ya fi su shiga tashin hankali ya ce, "Baya jin daɗi ne, ya ce na kashi gida." Mami duk ta bi ta rikice. Alhaji Aliko ya mai da numfashinsa da ƙyar yana rufe idanunsa. Mami ma ta soma ƙoƙarin kiran wayar Dr. Matthew da wayar hannunta. Ta yi sa'a bugu ɗaya ya ɗauka, ta gaya mishi ya zo cikin gaggawa, Daɗi ba da lafiya. Zaharaddin bai bar gidan nan ba sai bayan tafiyar Dr. Matthew, wadda yawa Alhaji gwaje-gwaje kuma mishi alluran bacci. Ya ce da Mami Hajiya kada su damu, idan ya farka zai tashi garo, kuma ba zai farka ba sai da shafin insha Allahu zai warware. Hawan jininsa ne ya motsa. Ya roƙe su da su daina yawan gaya wa Alhaji abin da zai tayar mishi da hankali. Zaharaddin ya ɗauki laifin komai duk ya ɗora a kansa, saboda ya san abin nan da ya faru kenan duka a kansa ne. Ko kusa da ya san haka zai faru da bai zo masa da wannan zancen ba. Don haka barcinsa a wannan daren kalilan ya kasance masa. Da safe shine mutum na farko da ya danna musu ƙararrawa. Ƙarfe 8 na safe Shahida ta buɗe suka gaisa, sannan ta bashi hanya ya wuce cikin falon. Lokacin Daɗi ko farka ma bai daga bacci ba. Mami ta zo gefe ta zuba mishi ido, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Bai farka ba sai ƙarfe 9 na safe. Ta taimaka mishi ya wanka, ya alwala, ya sallar asuba da ta kubuce mishi. Ta jera masa, ya ci gaba da jero istighfari. Bayan ya yi sallama ne ya fara da cewa, "Mami, shin ina Zaharaddin?" Ta ƙara gwada layin Imam ma ko za ta same shi, shiru. Cikin hanzari Mami ta sake latsa wayar hannunta kamar koyaushe. Kwamfuta ne ta sanar da ita dai layin nan ta daina amfani kwata-kwata. Ta kira na Zaharaddin, ya ce da ita ai yana cikin gidan. Ta ce to ya ƙari so, Daɗi na kiransa. Hajiya Mama da Shahida duk suka taho tare suka shigo. Zaharaddin ya durƙusa ya ga gaban Alhaji, shi kuma ya kama hannun shi ya miƙe ya ce, "Tashi." Ya riƙe shi, shi ma ya taso. "Zaharaddin, na san ban kyauta maka ba da har na aura maka ɗiyata alhalin dukkaninku ba ku so. Ka daina cewa haka Daɗi, har abada jininka ya fi ƙarfin rashin so a gare ni. Marwanatu ƙanwa ce a gare ni, ko da ba ta so na, ban taɓa tunanin akwai wata rana da za ta zo in ji ba na ƙaunar ka ba ko kuma ‘yar ko kuma jininka. Don haka ba na son wannan magana. Aure da jininka Daɗi, yanzu na fara shi har ranar da zan daina numfashi, har abada. Hoton wannan ranar ba zai gushe daga zuciyata ba." Daɗi ya murmushi ce, "Na gode Zaharaddin, ina kuma wannan alkawari da kai mini a jiya." A nitse ce, "Wani alkawari ne Daɗi? Wallahi na manta." Ita, "Alkawarin da ka mini jiya na alfarman da nake nema, cewar ka yi aure na soyayya da yarinyar da kake so." Ya ce, "Na tuno Daɗi, amma ka mini afuwa tukunna, ba yanzu ba. Lokacin da Allah ya nufa, wato lokacin da na samu wadda zuciyar tawa take so ta kwanta da ita, zan yi. In ka janye zancen zan bi yin farin ciki Daɗi. Marwa za ta so ni nan ba da jima ba. Jikina ya bani cewa wata rana yana zuwa lokacin da zuciyoyinmu za su haɗu cikin yardar juna wadda ya shafe mu da zama ƙarƙashin inuwar aure. Ba da jimawa ba hakan zai faru insha Allahu. Daɗi, ka yi haƙuri." Allah sarki, abin gwanin ban tausayi, kamar zan yi kuka. Ban janye wannan batu ba, kuma ba zan janye shi ba, Zaharaddin. Ya faɗi haka a hankali, hawaye suka ci gaba da zubowa daga idanunsa. Zaharaddin ma haka. "Na yi wannan alkawarin Daɗi." Ya sake yin tari ya ce, "Sai kuma alfarma ta biyu kuma ta ƙarshe." Gaban Zaharaddin ne banda faɗuwa ba abin da yake cike da tsoron waɗannan alƙawarurruka masu nauyi da Alhaji Aliko ke saka shi. Ya ce, "Wace irin alfarma ce kuma haka Daɗi?" Ya ce, "Abin da nake so na baka, nake so ka yi mini, ina so ka yi mini alfarman na biyu na kulawa da iyalina da dukiyata ko da bayan raina ne. Ina nufin Ɗan Ƙasa Holdings da kuma Ɗan Ƙasa Investment tare da Ɗan Ƙasa Electronic da kuma Ɗan Ƙasa, duk abin da na mallaka suna ƙarƙashin amanarka." Ya ƙarisa maganarsa saboda yadda tari ya shaƙe shi. Suka taru suka riƙe shi gaba ɗaya, falon kuka suke yi ba kaɗan ba idan ka cire Hajiya Kaka da Zaharaddin da ya ji labarin haka, babu shakka kukan da Zaharaddin ke yi a yau bai taɓa yin irinsa ba a rayuwarsa. Cikin karkarwar murya Hajiya Mama ta ce, "Haba Aliko, ka daina fidda rai da rayuwa mana saboda ciwo." Ya dubi mahaifiyar shi, ya yi murmushin ƙarfin hali wadda tari ya sake riƙo mishi, sai da ya lafa ya ce, "Hajiya kenan, ban fidda rai da rayuwa ba Hajiya. Mutanen kirki na Allah, Allah yakan nuna musu ƙarshen rayuwarsu. Na yadda rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, amma tabbas nawa rayuwar ta zo ƙarshe. Wai hasashe nake ko da ta Allah za ta kasance a gare ni. Na yafe wa Safa, na yafe wa Marwa, ku gaya musu na yafe musu duniya da lahira. Duk ranar da Allah ya juyo da Almustapha ya dawo gida, ku roƙa mini shi alfarma ya yafe wa Safa abin da ta yi mishi, ko kuma ma ya yi haƙuri ni ma ya yafe mini ko me ta mishi, ita ma ya yafe mata. Ko da Allah bai ƙaddara saduwa tsakaninmu ba, kuma ko da Allah bai ƙaddara aure tsakaninsu ba, haƙiƙa ita kanta ta yi nadaman abin da ta yi. Ku gaya mishi ina so ya yi tattaki har can inda yake, ku yi samu ku je inda yake, ku isar mishi da saƙona, domin ni Allah ba zai bani ikon hakan ba. Hajiya, ki yi haƙuri, ki yafe mini abin da na yi miki idan na ɓata miki rai a iya zaman mu, ki yi haƙuri." Daidai nan kuwa bai samu ya ci gaba da magana ba. A daidai nan ne ko ita ma ta taso ta kama hannun shi, a lokacin ne hawaye suka ci gaba da zubowa daga idanunta. "Na yafe maka Aliyu, na yafe maka, na yafe maka Aliyu, kai ɗan albarka ne. Daidai da rana ɗaya baka taɓa ɓata min rai ba, ban taɓa je ajiye ko da kara ne ka tsallaka ba. Allah ya maka albarka kuma Allah ya baka lafiya." Mami ta kunshe fuska cikin mayafi tana kuka, "Don Allah ka yi haƙuri Aliyu," don ita bata ga dalilin waɗannan maganganu nasa masu kama da wasiya ba. Ciwo ai ba mutuwa ba ne. Daɗi ya juya gare ta zai yi magana, shakuwa ta ƙara sarƙe shi, da ƙyar ya samu ya nutsu. "To menene abin kuka kuma? Ke ma ki yi haƙuri, ki yafe mini Zainabu. Tunda har na yi wa ‘yarki aure ba tare da son ranki ba, ki yarda da ni, gata na mata. Ba kowace irin mutane ne suke kasancewa kamar Zaharaddin ba, ba kowane mutane ne suke da irin nagartan shi ba, ba kowaɗanne mutane ne suke da wannan kyakkyawar zuciya kamar ta Zaharaddin da amanar shi a wannan zamani ba. Shaƙuwata ta ƙarshe da shi, na ɗauke shi tamkar ɗana." Shaƙuwa ne ta ƙara sarƙe shi. Da sauri mami ta yi kiran Dr. Matthew. Hajiya Mama ta miƙe ta fito don ta samo ruwa ta yi mishi, ta kawo mishi. Kafin ta dawo kuwa shaƙuwa ya ci ƙarfinsa, har gudu ake yi tsakanin mama da Zaharaddin da kuma Shahida don kawo Daɗi ruwa. Kamin su dawo, rai baƙon duniya ya yi halinsa. Allah ya karɓi abinsa ya tafi. Babu wanda bai zub da ruwan hawaye ba a cikinsu da kuma ruwan da suka ɗibo. Daidai da isowar Dr. Mato kenan, mami ta iso gare shi ta tallafo shi don bashi ruwa ba tare da ta fahimci abin da yake faruwa ba. Dr. Mato ya karɓi ruwan daga hannunta, ya sa hannu ya rufe mishi idanunsa, ya kwantar da shi a ƙasa. A lokacin ne duk suka gane abin da ya faru. Ganin da Dr. Mato ya yi ya ja zanin gado ya rufe shi ne suka fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Zaharaddin ke faɗa kenan yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Yayin da Dr. Mato ke ba su haƙuri, amma dukkaninsu kuka suke ba ji ba gani. "Allah ka ji kan mazan jiya, Allah ka ji kan mazan jiya," abin da Shahida ke faɗa kenan a zuciyarta, tana kuka tana share hawaye da haɓar zaninta. Dubunnan jama'a ne suka halarci jana'izarsa a wannan gwamnatin na tsohon gwamnan jihar Kaduna, waɗanda suka haɗa da 'yan uwan siyasansa da 'yan boko, talakawa da al'ummar gari ba kaɗan ba. Kaduna baki ɗayanta. Sai dai waɗanda bai samu sanarwa a kafafen yaɗa labarai ba, kamar Safa da Marwa waɗanda ba su sauraron rediyo ko talabijin.
Ita Marwa wayar ta babu caji domin kwana 2 kenan ba su da wutan NEPA. Gashi kuma masu gidan nasu su inna kenan babu wanda ya damu da wutan NEPA. Duk sun kunna fitilar kwai ne, duk da cewa akwai inji a cikin gidan cike da fetur. Ita kaɗai cikin duhu don baƙar zuciya ya fi ƙarfin ta fi ƙarfin ta ce Nura ya tayar mata da inji ko kuma Rabi'a ta siyo mata kendir. Haka ta kasance cikin bargo lallausan gadonta tana hutu da ke tana hutun sallah. Haka ta yi ta fama da faɗuwar gaba akai-akai da rashin jin daɗin zuciyarta. Tana tuna irin abubuwan da take yi a cikin gidan nan wadda ba halinta ba ne, ba na iyayenta ba ne, ba kuma koya mata aka yi ba, ba wani ne ya koya mata ba, shaiɗan ne ke koya mata lumi-lumi da launi-launi da kuma nau'i-nau'i na rashin mutunci don a kore ta. Amma bayan Allah nan ba su taɓa yi mata wani abu ba. Shin idan mami ake yi wa abin da ake yi wa uwar Zaharaddin da ƙannensa, yaya za ta ji a zuciyarta? Ko Rabi za ta yi fushi ne ta daina dosar flat ɗin nan gaba ɗaya idan kawai ta ji ta kunna ƙira'a sai ta shigo ta zauna, ko ba za ta kula ta ba tana shigowa saboda ita ba ta da waya, ba ta kuma jin rediyo, kuma tana son karatun Ƙur'ani, tana sauraron ƙira'a. Marwa haka take sawa, kasancewar ƙira'ar uwarsu ce yake da take yi ba Hafsu ba. Malaman su na Islamiyya suna gaya musu ƙira'an warsu ita ce ƙira'ar 'yan aljanna. Rabi'a hafiza ce sosai, tana da haddar izufi 40 a kanta, don haka duk inda ya kasance ana sauraron Alƙur'ani to ma'abociyar sauraro ce. Rabi'a abin so ne da girmamawa a gare ta. Sai ta ce a ranta, ita wannan dai rashin arziki ne kawai da rashin mutunci, a fatar bakinta yake ba a zuciyarta ba. Gata da sallah, goshinta na ya nuna haka, ƙafafunta ma sun nuna, kuma kusan kullum cikin sallah take da ibada, kuma da girkinta take mai shegin ƙamshi irin na Turawa. Wani abin duniya ma Rabi'a idan tana zaune ko bata kula ba, in ta gama dafe-dafenta da shige-shigenta sai ta zubo ta ajiye mata ta shige ɗaki. Wani lokaci kuwa ta ci kaɗan a bakinta kawai ya ƙi karɓa mata, ta bar mata abinta ko ta ƙi ci. Wani lokaci ta ce idan nama ne ma sai dai kawai ta niƙa shi har bakin Rabi'a za ta zo har ta kawo mata. Rabi'a tana kasa tantancewa ko menene, don haka ita wannan cakuɗe-cakuɗen da kuma ganyayyakin nan na lambu da kuma kayan gwangwami da Marwa ke ci, idan ta ajiye mata gabanta ba ta iya cin su, sai dai ta ɗauka ta mayar mata kicin cikin firij ɗinta. Idan kuma ta ga dama sai kawai ta sa waƙar Indiya, nan ma Rabi'a tana so. To haka a cikin ɗabi'un nan nata na medicine na asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello, Safa ɗan ƙasa take kwance da tulin takardu da littattafai gabanta, amma ta kasa kammala karatun nan nata da aka bata. Wata irin kasala ta sauka a zuciyarta, gabanta ya fara faɗuwa, ta kai hannu ta dafa ƙirjinta, hankali ta ji tunanin gida ya zo mata. Lokacin kuwa ƙarfe 4 na yamma. Da biro ta ajiye ta miƙe, jikinta ya mugun sanyi, ta juya ta dubi Jamila wadda take ta sharan bacci gadonta. Ta bar mata ɗakin, ta bar mata ɗan note a setin kanta inda take sanar mata ta tafi Kaduna. Gudu kawai take sharawa akan titi da zai sada ta da garin Kaduna daga Zaria. Allah ne kaɗai ya kata gida lafiya, amma ba nutsuwan tuƙin take da shi ba. Cincirin don mutane da ta gani ne fal a layinsu wadda ya tabbatar mata lallai ba wani abu ne ya faru. Ga mutane, ga rumfuna an kakkafa an saka tun daga layin da zai kai ta har zuwa ƙarshensa. A ko da ta yi fakin ko babu hakan, ta ajiye motar a farkon layin ta ƙariso da ƙafanta, domin daga baya da daɗi ya huce ya mayar mata da motar makaranta. Cikin al'ummar da yake cikin gidansu ya sanya ba za ta iya gane ko wane ne ba. Haka ta riƙe tana sassarfa, ta riƙe idanunta ta rufe ba tare da ta damu da kallon jama'a da suke binta da shi ba. Ko inda take suke bata kalla ba, tana tafiya ne tana cilla kafarta, bata san ina take cilla ba. A babban falon su ta cimma Shahida, ta ce ta ci kuka har ta gode wa Allah. Mami da Hajiya Mama suna cikin ɗaki cikin jama'a. Ta kukutsa ta shiga ta faɗa jikin kakarta tana kuka, ita ma tana tambayar abin da ya faru. Hajiya Mama ta ce, ki yi haƙuri Safa, Allah ya ba mu, Allahn da ya ba mu Alhaji to ya karɓe shi. Iyakar abin da ta ji kenan, sai farfadowa da ta yi ta ganta a kwance A cinyar mama, ita ma kuka ta yi ba kaɗan ba. Gudu sosai Zaharaddin ke yi akan hanyar Zaria domin ya ɗauko Marwa ta halarci makokin mahaifinta. Zai iya kwatanta mutuwar Alhaji Aliko da mutuwar mahaifinsa a zuciyarsa. Har zuwa wannan lokacin hawaye ba su bar ambaliya a idanunsa ba. Ƙarfe 4 na yamma ya isa Zaria. Yanda ya shigo gidan ne Inna ta tabbatar da ba lafiya. Bata taɓa ganin Zaharaddin a wannan yanayi ba, kuma bata taɓa ganin shi yana kuka ba tun tasowar shi sai a yau. Abinda ta ambata kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a zuciyarta. Ya zauna gefenta ya ci gaba da zub da hawaye tare da kuka kaman ƙaramin yaro. Inna ta soma masa nasiha tun ma bata ji makasudi ba, tare da cewar duk abin da ya faru ga bawa muƙaddari ne daga Allah, kuma Allah na sane da shi. Sai ake so bawa ya karɓi duk abin da ya same shi a matsayin ƙaddara da hannu bibbiyu, ya gode wa ni'iman da Ubangiji ya masa, amma ba wai kai kuka ba. Zaharaddin ya ɗago jajayen idanun shi yana kallon Inna, nitsatsiyar dattijiya mai kyautatawa ‘'ya'yanta tare da ya musu ƙoƙari akan duk wani abu na fatan su a cikin halin baƙin ciki ko akasin haka. Ya ce dole na yi kuka Inna, domin abin ya cike min wani gurbi na rayuwata, gurbi na uba. Ya yi mini ƙaunar da baya yi wa ‘'ya'yayensa, babu wanda ya yi mini irin wannan haka. A yau Allah ya karɓi ransa a kan idona, a hannuna, dole kuwa na koka Inna, dole ne kukan gushewarsa a doron ƙasa. Sannan ya haɗa ni da wani al'amari mai girma kafin rasuwansa, al'amari mai nauyi. Ya haɗa ni kula da man da dukiyarsa da kuma marayun ‘'ya'yansa, gashi ina auren ‘'yarsa. Don haka Inna dole zan damu. A daidai lokacin nan ne nake ƙoƙarin janye jikina fa daga jikinsa, lokacin nake ƙoƙarin cire hannuna daga dukiyarsa, ya ɗora mini nauyin da gaba ɗaya ba zan iya ɗauka ba ɗungurungum. Inna, yaya zan yi da rayuwata? Nauyi ne mai girman gaske, tunanina da ƙarfin zuciyata ba za su iya ɗauka ba. Inna bata rufe baki ba, ta sa bakin zaninta hawayen da ke zuba idanunta ta fara sharewa, domin ta fahimci abin da Zaharaddin ke nunawa da abin da yake kokawa. Ta ce bari na shirya mu tafi, ka je ka taho da ita ta samu makokin mahaifinta, tunda har ka yi alkawari ko ka daure, ka daure ka cika, ka yi komai da zuciya ɗaya, ka daina la'akari da abin da mutane za su ce a kanka, domin shi ɗan adam ba a iya mishi. Amma idan sun ce a raba gado shi kenan, sai kawai ka kula da 'yan albashi kaɗai. Idan kuma su ma sun fi son dukiyarsu a hannunsu, to babu alkawarin da zai ce dole sai ka riƙe, tunda haƙƙinsu ne a basu abinsu. Ran shi ya ɗan samu nutsuwa daga kalaman da Inna ta mishi, ya miƙe shashinsa ya kul yana sa makulli ya buɗe ƙofar gilas ɗin nan ya sada shi da falon. Yana sa kai ɗakin, sallama ya yi a bakinsa. A nan falon ya ganta a kwance doguwar kujera tana hutawa, tana bacci sadidan. Lokaci na lokaci farko kenan da ya samu damar ƙare mata kallo. Sanye take da riga da wando na Pakistan ruwan ganye, kuma kanta babu kallabi, ta ɗaure gashinta da koren ribon mai girma. Fara ce doguwa farasol, don ta fi Safa tsayi kaɗan da kuma dogon hanci da ƙaramin baki. Ba ta da yawan sumar kai ba kamar Safa ba, sai dai ba ta da alayin marasa shi ɗin. Hasken fatarta natural ne mai kyau, babu alamun shafe-shafe. Ya ji wani irin tausayinta ya kama shi ya shiga masa, sannan wani sabon al'amari ya soma shiga ransa. Yana samun muhalli daga ƙarƙashin zuciyarsa. Maimakon ya tashe ta, sai ya samu kanshi da zama a gaban kujera inda take kwance. Ya daɗe yana kallon ta, yana jin wani irin tausayinta da sanyi a zuciyarsa, domin aƙalla ko babu komai Alhaji Aliko ya tafi a yau, kuma a yau ya yi farin cikin da ya yi na karɓan auren ɗiyar shi. Ji ya yi kamar ya sunkuya sumbaci siririyar fatan bakinta, yana kuma tattara kalaman da zai gaya mata ta shirya su tafi Kaduna yanzu nan ma ba tare da hankalinta ya tashi ba. Tun da jiya ya tafi ma, kuma ƙa'ida idan ya tafi sai ƙarshen sati yake dawowa, domin ko ba komai yana tare da jinin shi wadda za ta dinga tuna masa da shi, yana kuma masa addu'a wadda ƙila wata rana za ta haifa masa jikan Aliko, ya sa masa suna Aliko, ya ɗora shi a kujeran ofishin Aliko, ya gaya masa ko wane ne Aliko.
Lallai kam, koyaushe wannan ranar za ta zo? Ya tambayi kansa. Allah ya fi kowa sani, ya baiwa kansa amsa. Ya yi ta zaman jira, in ji mata. Ya kama tafin hannu. Ta yi saurin buɗe idanunta, ta ga Zaharaddin ne yau a zaune a gabanta har da kama hannunta, mutumin da ko kyakkyawan kallo baya mata. Ta kalle shi da kyau domin ta riga ta fassara shi da mutum mai girman kai. Dama an ce gwano baya jin warin jikinsa. A rana ta farko kenan tun zuwanta gidan da ya yi mata murmushi ya ce, "Sorry, kina bacci na tashe ki ko? Ki yi haƙuri ki tashi mu wuce Kaduna yanzu." Kallon rashin fahimta ta yi mishi, bai bari sun sake haɗa ido ba ya wuce ɗakinsa. Tana so ta tambaye shi ba'asi, amma kuma saboda ciki tana cike da tsiwa ta ga babu fiska. Ta miƙe ta yi ɗakinta domin canza kaya, tana cewa a ranta, "Allah ya sa gajiya ya da auren nan zai mayar da ni wurin iyayena." Tana gaban gidan motar kuwa inna tana baya. Tunda suka ɗauko hanyar Kaduna baya, bayan gaida inna da ta yi bata ce uffan ba. Ta lura daga shi har inna babu wadda ke walwala don ba sa cewa komai. Ita inna tarbi ne a hannunta da take ja, shi kuma gaba ɗaya ya tattara hankalinsa kan tuƙin da yake. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, yana tsananta faɗuwa. Ta samu kanta da satar kallonsa lokaci ɗaya, lokaci zuwa lokaci, ko za ta iya karanto dalilin tafiyan nan na ba gaira ba dalili. Kallon da bata taɓa yi masa ba yau ta masa. Ta ga gayan fa ya haɗu iya haɗuwa na ƙarshe, ga iya shiga ta yar suit, ga kuma shadda da take masa kyau. Kai har wani kowane irin kaya ma idan ya sa kyau take masa, na maza masu taushi da santsi, yana amfani da su da ɗinkin Muhammad mai kyau. Idaniyanta ba sa gajiya da kallon shi, har kuma ga kuma uwansa bata ma kalle su ba. Ga yawan sumar jiki da ta kai, ga wani gawurtaccen kwantaccen sajen da yake jikinsa gefen fuskansa wadda ya haɗe da kyau, ya zagaye fuskan nan nashi mai kyau ba kaɗan ba. Gashin kanshin nan baƙi mai kyau, gashi ɗan kwata miliyon. Bai da hasken fata sosai domin ɗan gaye ne na gaske mai ƙwarjini na ban mamaki. Sai dai bata taɓa ganin shi cikin rashin walwala da rashin kuzari irin na yau ba. Idanun shi ne a rikide suka koma brown daga farare. Sol ta ji sabon al'amari yana fisgan zuciyarta da tsigar jikinta yana tashi. Ta ci gaba da satar kallonsa yana sauya kaset daga waƙar Larabawa zuwa addu'ar tahajjud wadda Sudais ya yi. Ji yake kamar ta ɗora kanta kafaɗun mijin nan nata ta ji dalilin damuwar da yake ciki. Ta kuma roƙe shi gafaran babban gorancin da ta yi masa na shirmenta da rashin hankali irin na yaran goye. Inda ta kalle shi ta rungume shi, ta shaƙi wannan daddaɗan ƙamshin nan nashi mai janye numfashinta a kullum, mai sa ta wani yanayi. Ya ilahi! Abinda ta furta a hankali kenan tare da kai hannu ta dafe ƙirjinta saboda ƙarfin bugawan da ta ga yana yi. Me ke damuna ne akan Zaharaddin a yau yau ɗin nan? Juyo wannan da za ta yi sai ta ga idanunsu sun cikin na juna. Ya yi maza ya ɗaure fuskansa. Ita kuma duk kunya sai ya kama ta, tunda ya kama ta tana satan kallon shi, kallon ƙurilla kamar bata taɓa ganin shi ba. Kallon da baya jin irin shi ko yaushe sai dai safa ya ce to ita ma tana so ta taɓa yi mishi ne saboda bata ƙare masa kallon da ya kamata ba, kallo ne ba na ƙetare addinin musulunci ba. Amma sai ta yi saurin ɗauke kanta ta mayar da gefe guda, ta taga ta dafe ƙirjinta na ya ci gaba da bugawa wani irin pat pat pat. Al'amura ne masu ɗimbin yawa suka fara sauyawa. Suna isowa bakin layin su kuwa ta fara hango cincirindon mutane a ƙofar gidansu, ba ƙaramin faɗuwar gaba ba da kuma kaɗuwa hanjin cikin ta yi. Ta dubi Zaharaddin da sauri, nan ta ga idanunsu sun ciko da ƙwalla ba kaɗan ba, yana duban ta kamar zai riƙe ta ya hana ta fita, kamar ya riƙo ta ya lallashe ta in zai iya, ina zai gaya mata da bakinsa za ta fi fahimta fiye da jin al'amarin daga tsakar gidansu. A sukwane ta buɗe motar tun ma bata gama tsayawa ba ta fita da gudu ta shige gida gidansu ba tare da ta tsaya komai ta bi kan kowa ba. Ba abin da ta kawo cikin ranta sai Hajiya Mama ce Allah ya rasuwa, sai dai kuma da Hajiya Mama ta fara cin karo a gidan. A lokacin da ta sanyo kai a babban falo, mami an saura kaɗan su kara.
Ai Safa na ganin ta ta taho da gudu ta rungume ta, ta sa wani irin kuka mai gigitarwa. Cikin kukan ne da kakkarwar jiki ta ce, "A yanzu dai mun zama marayu Marwa, yau babu Daddy, babu Daddy, ya tafi, ya tafi, ba zai ƙara dawowa ba, Daddy ya tafi." Ita ma ta rushe da kuka wadda bata taɓa yin irinsa ba a rayuwarta. Nan komai ya dawo, kowa ya dawo sabo a gidan. Sun tabbatar maraici ya same su mai ɗaci da wuyar mantawa. Daddy uba ne da babu kamarsa a wannan yanayi. Ya tsaya ne tsayin daka wajen inganta rayuwarsu ta kowace hanya, don haka manta ciwon rashinsa a zuciyarsu ba ƙaramin abu ba ne. Kewarsa ba zai bar su ba, ba za su taɓa mantawa ba. Duk wani wanda yake wannan wurin sai da yake alaƙa da su ya zo musu ta'aziyya, kama daga 'yan uwansu na Yola, malamai da abokan karatunsu. Ranar sadakar bakwai an yi addu'o'i na musamman, sadaka kuwa aka yi ba kaɗan ba, kowa kama gabansa sai waɗanda abin ya shafa. Idan ka ga Safa da Marwa a wannan lokacin, gaba ɗaya sun yi sanyi, kamar idan ka sanya musu yatsa a baki ba za su ciza ba. A ranar da daddare babban Alhaji Aliko, wato Babba Safiyan da Hajiya Mama, haka suka wuni suna neman layin Imam, amma har yau ba su samu ba. Mami ta yi kuka har ta gode wa Allah saboda rashin samun layin Imam a yau. Babba Safuwa ne ya kira su family meeting wadda ya buƙaci Zaharaddin ma ya halatta, tunda shi ma a yanzu ya zama ahalin gidan nan kuma babban yaya a gare su, tunda dai yanzu babu Imam a gidan. Maganar gado ce aka yi, kowa ya faɗi ra'ayinsa a yadda yake son rabon gadon ya kasance. Babba ya shiru yana sauraron kowa. Safa da Marwa suka ce ba su buƙatar komai na gadon mahaifinsu, sun bar wa Mami. Hajiya Mama ta ce ta bar wa Imam da Shahida duk abin da take da kaso a ciki. Mami ta ce, "Za a yi haka Hajiya? Su ma suna da gadon su wadda har yau ba a taɓa komai a cikinsa ba, wanda ya bunƙasa ya hayayyafa a bankunan Turai saboda daɗewar da aka yi ba a taɓa ba." Hajiya Mama ta ce, "To me zan yi da shi a rayuwa? Me zan yi da kuɗi? Gida ko mota, me zan yi da su? Ba su dame ni ba. Shekara nawa suka rage min a duniya na bi bayan Zubairu da Aliko a duniyan nan bayan shekaru 80 da na yi? Shekaru na 80 yanzu a duniya, me zan jira?" Sai da suka gama, Babba Safiya ya murmushi ya ce, "Duk na ji ra'ayinku. Shi kuwa gado wani muhimmin abu ne wadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya raba shi cikin hukuncin Alƙur'ani saboda muhimmancinsa. Don haka a yanzu dole za a raba a baiwa kowa nasa kason shi. Idan ya so sai kowa ya yi yadda yake so da shi. In ma za ku bari Zaharaddin ya ci gaba da juya muku kamar yadda marigayi ya ba da wasiya ya ce ya juya ya bar komai a hannunsa, to wannan yana gare ku, ko kuma ku yi gararin gabanku. Don haka za mu raba gado, kowa ya yi yadda yake so da nasa." Dukkaninsu sun gamsu da bayanin Baffa, don haka washe gari aka yi rabon gado kamar yadda Musulunci ya tsara. Hajiya Mama ta karɓi nata, yin sadakatu jariya ta shiga yi da nata, wato gina masallaci da kuma kai tallafi gidan marayu da kuma nakasassu tare da gina makarantar Islamiyya. Haka ma Mami ta zaɓi yin sadaka da kuma sayan hannun jari, yayin da kuma ita Safa da Marwa suka bi umarnin mahaifinsu suka damƙa wa Zaharaddin nasu takardun akan ya ci gaba da kula musu da takardunsu ya juya musu. Sun amince ya ci gaba da ɗaukar albashinsa yadda Daddy yake bashi cikin aminci, ya zama yayansu na jini har zuwa ranar da Allah bai juyo da hankalin Imam gida ba, kuma ko an nemi layinsa ba a samu. Ƙarfe 4 na yamma Zaharaddin ya shigo cikin gidan, lokacin Safa da Marwa na ɗaki suna ƙara kokawa junansu lamarin. Safa na ba ta labarin yadda Imam ya sake ta, wanda ta san har da baƙin cikin wannan al'amari ne ya sanadiyar ajalin Daddy da kuma halin da ta saka shi a ciki a yanzu na nadama da ta kasance ita ma. Uwa uba kuma biyayya da ta yi mara algus da kuma kanannaɗe zuciyarta da ta yi a lokacin da ya Imam ɗin ya tafi ya barta, ko kuwa ta ce dama ta riga ta kubuce mata, bakin alƙalami kuma ya riga ya bushe, tunda ko yana nan ɗin ma ba abin da zai iya shiga tsakaninsu sai dai ido, sai gaisuwa kawai ta Musulunci, nan ma nesa nesa. Ta yi wa ‘yar uwanta nasiha sosai mai shiga jiki, ta yi mata nasiha da kalamai masu taushi, ta ce ta gode wa Allah, ta kuma gode wa Daddy, ta kama mijinta da Allah ya bata, tun ma bata zo tana irin nadaman da ta yi ba a yanzu. Ta taushe ta da cewa duniya ba komai a cikinta, babu wadda ya fi tamkar mahaifi da mahaifiya, Su ne kaɗai za su saka akan tafarkin gaskiya. Daddy kaɗai ya ishe ki misali, ko in ce Ubangiji ya ɗauki abinsa, don mu ma mu hankaltu mu gane gatan da yake cewa yana mana, mu kuma mun ƙi yadda da gatan nan da gangan saboda ƙuruciya da son zuciyarmu. Ki duba ainihin rayuwa yanzu, ki duba ga menene Allah bai bai wa Daddy ba a duniyan nan. Wata irin shahara ce Daddy bai yi ba a duniyan nan, a Najeriya gaba ɗaya? A yau fa gashi yana ina? Ya tafi ya bar duniya, ya bar su a inda ya same su, ya tafi inda babu abin da zaka girba sai abin da ka shuka, sai jarinka da ka nema. Bai tafi da gida ba, bai tafi da kuɗi ba, bai tafi da motoci ba. Ya bar gidajensa, motocinsa na Birtaniya, bai tafi da komai ba. Komai fa ƙarƙashin ƙasa, a nan ƙasan doron ƙasa za ka bar shi. Ya tafi ƙarƙashin ƙasa cikin yadin likafani daidai da na kowa, babu AC, babu katifa, babu komai. Sauran al'amari kuma tsakaninsa da Ubangijinsa ne. To haka kowa fa zai tafi. Dan haka ki nitsu ‘yar uwa, ki hankaltu. Kina ƙin Zaharaddin ne kawai saboda ba shi da kuɗi ko ya kasance wani yanayi. To don haka ki nitsu, ba shi da naƙasu a wurinki. Shi fa ba wai don ɗan wani ba ne, ba kuma ɗan kowa ba ne, face sai wani matashi mai tarin ilimi. Ya kasance matashi ne mai neman na kansa a ƙarƙashin mahaifinki ta hanyar gajiyar iliminsa, don dai kawai ba zan ce kwaɗayi ba na wani wadda ya fi shi abin duniya. Amma fa ba dan ya yi lacking ɗin anything a rayuwa ba, ba dan ya rasa ba. Marwa, me kike so a namiji? Saboda Allah, me kike so wadda Zaharaddin bai da shi? To bari na gaya miki magana ta gaskiya, in baki gode da rahamar da Allah ya miki na zaɓinsa ba, ba za ki gode wa, za ki gode wa azabarsa. Wannan haka yake. Dama duk wanda bai gode wa rahamarsa ba zai gode wa azabarsa. Ranar da baki da sauran wata dama da zaki gyara kuskurenki a rayuwa, kamar yadda na yi babban kuskure a rayuwa, na yi kukan ƙuruciya, na yi kukan fili, na yi na zuciya, na yi jawabi ne. Mai hankali kaɗai zai gane, kamar yadda aka ce kukan kurciya ma jawabi ne. Shikenan. Marwa ta share hawayen idanunta, jikinta ya yi mugun sanyi, wani irin sanyi ne da bai taɓa yi ba a rayuwarta. Mami da Shahida ne suka tadda a falon. Ya zauna bisa kilishin nan suka fara yi wa juna ta'aziyya, sannan ya ce da Mami, "Ko za mu iya tafiya yanzu? Gobe Litinin ina so na koma makaranta gobe." Mami ta ce, "Hakan yayi, Shahida, ki kirawo ta su tafi." A yadda Shahida ta gansu cikin hawaye ne ya taɓa zuciyarta. ‘Yan ƙannan nan nata sun sanya ransu a damuwa mai yawa, ba su taɓa yin ba ta tausayi irin na yau ba. To ai gara ma su ma suna da mami da za su riƙe su kuma su gansu su ji daɗi. Su kuwa fa suna kallo uwa da uban lokaci guda Allah ya ɗauke su. Ta juya musu baya tana ɗauke nata hawayen da yatsunta ta ce, "Marwa, ki fito, mijinki na jiranki." Da ƙyar ta shiga toilet ta wanke fuskanta, ta sa sabulu ta tadda ta, ta fito a falon cikin shirin ta sanye da jakarta. Zaharaddin ya riga ta fita bayan ya yi wa Mami sallama ba tare da ya juyo ya haɗa ido da Marwa ba, saboda shi yanzu matsanancin nauyin su kawai yake ji. Duk waɗannan makaman yaƙin da ya tanada don kawai ita ne, gashi kuma tana sahun matarsa, yana sahun matasa. Ya neme su komai ya rasa. Yadda suka shaƙu da mahaifinsu har ma ya fi shaƙuwa da su Mami haka. Mami ta ɗago ido ta kalle ta, idanun nan sun yi jawur, sun yi luhu-luhu da hawaye, duk ta wanke da hawaye. Ta dube ta da kyau ta ce, ta yi mata kallo na zuciya da zuciya, wato kallon ƙauna na ɗa da mahaifi. Nan suka yi sallama ta bi bayan Zaharaddin. Mami ta kasa ce mata komai banda a gaida Hajiya Binta da ta ce mata. Yana cikin mota ƙarƙashin kafar shi ɗaya kuma na waje yana danna wayar shi. Ya hango ta ta fito, ya miƙa hannu ya buɗe mata gaban motan ta shiga, ya ja ya rufe, suka ɗauki hanya. Tunda suka hau titi babu wanda ya ce in bare in a cikinsu. Haka suka kasance a tsakaninsu. Da shirun ya sake isan shi, sai ya danna sautin ƙira'an su des kawai yana ta tafiya. Tafiya suke sannu-sannu domin Zaharaddin baya gudu sosai. Ya ƙara ƙarfin AC motan, ya rufe tagogin motar ɗin inda suka kasance baƙaƙe wuluk masu tinted. Ba mai hango mutanen da suke ciki. Duk wasu ƙudurrukanta na ɓatanci da yake da su a kanta Ya neme su ya rasa, sai tausayinta da yake ji kamar mai. Zuciyar shi ta yi mugun laushi da yawa, yana tuno lokacin da shi ma ya rasa nasa mahaifin. Haka ya kasance the same film. Karo na farko kenan, karatun ma sai ya fasa ji. Zai tabbata a yanayin da yake cikin nan. Kuma da ba dan Allah ya haɗa shi da Alhaji Aliko ba, da ya tabbata amma ba shi da komai. To yanzu kan ya haƙura. Ƙaro karatun ma ya fasa, zai tabbata a servant ɗin Alhaji Aliko ɗan ƙasa muddin rayuwar shi tana nan a jikin shi. Zai kula da ɗiyar shi duk da cewa ba ta son shi, ya ji kuma ya yarda ya amince shi yaron babanta ne kamar yadda take ikirari. Sai me? Yana fakin ne cikin garejin shi ta ɗauki jakarta ta fice ba tare da ta ce mishi komai ba, ta wuce cikin gidansu. Ainihin shashin su inna bata bi ba, bata taɓa shiga ba, bata san hanyar ba, sai kawai ta tsinci kanta. Ya kashe motar ya fito riƙe da hular shi a hannu da ɗan jakar shi, ya doshi ɗakin innan shi. Ya sha mamakin ganin Marwa a ɗakin inna suna yi wa juna ta'aziyya. Da kuzarin shi ya shigo, amma ganin Marwa yau a ɗakin mahaifiyar shi sai ya sa ya yi turus a bakin ƙofa yana kallon ta don bai san nan za ta zo ba. Inna ta ce, ka zo mana, ka tsaya mana ƙirere a kai. In shigowa za ka yi ka shigo, in fita za ka yi ka fita. Ya saki fuskan sannan ya juya ya fice ya nufi nasu shashin. Zuciyar shi ta mishi sanyi a karo na farko tun zuwan ta gidan. Ba mamaki mutuwar mahaifinta ne fara ladabtar da ita. A yau kuma sai ya samu kansa da zama a falon don kawai yana son ya ga gilmawanta daga shi sai singlet da wando na shan iska samfurin Adidas. Ya jona ruwan ɗumi a kofin tangaran, ya zauna cikin kujera yana kurɓa kaɗan, yana sha kaɗan kaɗan, yana duba wayar hannunsa, amma fa a zahiri hankalinsa baya kai, yana kan ƙofa ne. Da aka ɗan jima kaɗan sai ya dubi ƙofar ko za ta shigo, amma shiru-shiru haka ya gagara. Shi kansa ya kasa gane kanshi a kwanakin nan. Matar shi kaɗai yake ji sosai a zuciyar shi tun bayan rasuwar Alhaji Aliko. Can kuma sai ya ga gata ta riƙo ta shigo riƙe da mayafinta da jakar hannu. Ya ɗaga shanyayyun idanun nan nasa ya kalle ta, yana kallon ta yana kurɓan kofi. Kallo ɗaya ta yi mishi sai ta kau da kai don kawai duk kunya ta kama ta, don bata taɓa ganin namiji a haka ba tun da ta taso a rayuwanta. Amma shi ɗin bai gane hakan ba, ko kuma ya gane ɗin ne damuwar shi ne, oho. Ta zube shirgin nan nata ta yi kicin don ta sama wa cikinta abin da za ta ci, don inna ɗan wake ta yi mata ta yi, ita kuma ta ce a ƙoshe take, ba za ta iya cin wannan ɗan wake lunkuma lunkuman nan ba a bakinta, ba za su wuce maƙogwaronta ba ma aiko ta ci ɗin. Yana nan a zaune, ƙamshi ya cika masa hancinsa. Marwa renon mami ce ta fuskan girki na zamani kala-kala, ba wanda bata iya ba, inda ta sha bamban da Safa kenan. Ita dai sai dai karatu da dogon tsarge jarabawa. Ta ɗebo ɗanyen nama a firiza ta zuba a na'ura ta niƙa ta markaɗe, sannan ta juye a firij ta sanya albasa da magi da tafarnuwa da komai nata da kori ba tare da ta zuba ruwa ba. Ta sa wuta kaɗan ta dawo ta haɗa komai tare da green beans kofi ɗaya ta zuba komai ta rufe. A gefe kuma ta kwaɓa fulawa ta kai. Wannan bayanin girkin ya ishe ni. Cikin sauri Zaharaddin kuwa cikinsa in banda ƙugi ba abin da yake yi, ga wani irin ƙamshi da ya cika masa ciki. Shiru shiru dai bata fito ba, ta bar shi da haɗiyar mugun yawu ba kaɗan ba. Dama muguwar yunwa ne ta ishe shi tun karin kumallon safe da ya a Kaduna bai ƙara sa wa cikinsa komai ba. Can sai gata ta fito da plate a hannunta da robar lemun da za ta wuce ɗakinta, sai ya sha gabanta. Ta ɗago ido ta dube shi, sai ya rausayar da kai gefe ɗaya, limshe lumsassun idanun nan nasa, sannan ya buɗe a hankali a kanta lokacin da ita ma take ƙoƙarin kwasar kawar da nata idon daga gare shi. Na baki ladan ganin ido ko? Ai sai a bani ladan ganin ido na nema. Haba, ƙanshi duk ya biya dame ni. Harara kawai ta zabga mishi ba tare da ta dube shi ba, sannan ta ce, ban girka da kai ba ai, ko da ni nake baka abinci. Da ya murmushi ya karɓi plate ɗin hannunta ya bata hanya ya koma kujera na tsakiyar falon, hankalinsa kwance soma cin abinci. Ƙarshen kulewa dai ta ƙulu iyaka.
Ta juyo ta koma kicin, ta juya sauran a wani plate ɗin nan, ta zauna a nan kicin ɗin tana ci. Kada ya sake kwacewa ya wahalar da ita, wahalanta ya zama haramiya a gare ta. Sai gashi kuma ya shigo kicin ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya, hannun shi ɗaya ya sanya a jikin ƙofar kicin ɗin, ya riƙe fankon plate ɗin nan da yake hannun shi ɗaya, ya miƙa mata plate ɗin, fuskan shi ɗauke da wani ƙayataccen murmushi wanda ya fitar da annuri mai yawa akan fuskan shi ba kaɗan ba, da kuma sabuwar soyayya da take danƙare a ƙwayar idanun shi kaman almajiri yana bara. Ayya, ina buƙatan wani, I am asking for more. Yadda ya magana ne cikin kwantaccen sauti duk sai ya bata dariya, yana iya hango siririn murmushi da kuma wadda yake makale a siririn fatar bakinta. Amma bata ce mishi komai ba har sai da ya sake kofan ya ƙaraso tsugunna gabanta. Kamin ya zauna sosai, ya sanya hannu cikin plate ɗinta suka fara cin abincin tare. Wannan girki dai gaskiya ba ta ƙoshi ba ne aka yi shi dama. Ita ma yunwa take ji sosai ba kaɗan ba, dole kawai sai da ta haƙura ta ƙyale shi suka ci gaba da ci tare, domin ba ta son magana ta tsawaita a tsakaninsu. Ta lura yau neman shiri kawai yake yi ta kowace fuska, alamu sun nuna haka. Da suka kammala, hannunta ya kama ya wanke mata a cikin wurin wankewa. Bai cika mata hannunta ba, ya jawo ta sai da suka fito, sai ta yi saurin janye hannunta da ta ga sun nufi bedroom ɗinta. Ta ce, "To ai sai ka cika ni, guduwa zan yi. Idan ka sake ni ɗin gudu zan yi." Ya sassauta riƙon da ya mata, amma kuma bai sake ta duka ba. Zama ya yi gefen gadonta, ta ƙwace hannunta, ta jawo kayan kwalliyanta, ta yi gaban madubi ta zauna. Bai ƙyale ta ba, ya kai dab da ita yana fuskantar ta, ya ce, "Bayan rashin so kuma girl, sai menene matsalar ki? Zama da ni rashin so ne ko kuma menene? Idan kuma da rashin so, to meye matsalan ki a zama da ni?" Yadda yake maganan kaɗai shine ya saukar mata da wani irin yanayi da kasala, balle kuma yadda ya yi maganan cikin sanyayyar harshe da yadda shimfiɗar fuskansa ya nuna. Ta samu kanta da rikicewa, ta kasa amsa mishi tambayar shi. Ya ce, "Ke nake sauraro," tare da ɗaga giransa sama yana kallonta alamar sauraronta. A hankali ta ɗago ta dube shi, abinda ta gani cikin ƙwayar idanun shi ne ya sanya ta kokonto. Anya Zaharaddin ne? Domin abin da ta gani a ƙwayar idanun shi ta nuna wani mutum ne da ke fama da azabtacciyar soyayya da ƙauna mai yawa. Ba kaɗan kaɗan ba, amma dai kamar ba Zaharaddin ɗin da ta sani ba, mai ji da kai da kuma rashin son wargi. Sai ita ma kawai ta yi controlling ɗinta. Nan take kuwa komai gwiwoyinta duk suka sage, ta yi sanye, ta ce, "Ni na ce maka ba na son ka?" "Ƙwarai kin ce ba kya so na, saboda ni yaron babanki ne, babban goro sai magogin ƙarfe, ko? Ko ba haka ba kika ce? Kunnuwana sun jiyo mini ai, ba wai wani ne ya taso ya gaya min ba." Za ta yi magana ya katse ta. "Saurara, saurara, ba fa ina ƙalubalantar ki ba ne, a'a, not even a little. Na yarda, na amince, zan ci gaba da zama da ke, zan zauna a matsayin yaron babanki, servant, kuma ni mijinki ne, zan zauna a matsayin husband ɗinki, mahaɗin rayuwa, life mate. Ki amince da ni kamar fiyayyen halitta da uwar gijiyarsa, uwar gidansa Nana Khadija bintu Khuwailid. Idan har ba za ki bani wannan gurbin ba, to ya zan yi da rayuwata? Na samu wannan gurbi kaɗai, zan zauna a matsayin mijinki kuma yaron babanki." Kunya ya mugun kamata kamar da ƙasa ta tsage ta nitse. Ta ce, "Lallai kan magana zarar bunu ce, in ta fito ba ta komawa, ta riga ta fita." Wannan ba ita ce tarbiyyar da mahaifinsu ya ɗora su a kai ba. Ta tuno dukan mutuwan da Daddy ya yi mata lokacin da ta yi wannan furuci. Ashe Zaharaddin ma ya ji. Sai ta soma ƙoƙarin yin repenting ɗin kanta, repenting ɗin kanta. Ta yi murmushin yaƙe ta ce, Idan kuma ni na ce ba na son ka, kai ma ai ba ne kake so ba, Safa kake so aka liƙa maka ne, don haka bai kamata ka ga laifina ba. Soyayya ba lallai ne ta faru ba a sanda aka so faruwarta. Ita wata irin abu ce wacce babu ruwanta da lokaci, matsayi, dangantaka da sauransu.
Soyayya wata irin abu ce wacce ke faruwa a duk sanda ta ga dama, take gudanar da tunani ta kuma sarrafa gangar jiki. Idan kuwa haka ne, kenan kaga bani da laifi dan na ce bana son wadda baya sona, wadda bana son shi kuma baya sona. Cikin murmushi ya ce, wanda ya ƙara ƙawata kyakkyawan fuskarsa, idan kuwa haka ne, we have the same problem kenan. Sai mu ƙirƙiro so ɗin kawai, mu taru mu rufa wa junanmu asiri. Hakan ne kaɗai zai sanya ran marigayi ruhinsa ya kasance cikin farin ciki a kushewarsa. Aurenmu babu rabuwa, mutuka raba. Idan kuwa haka ne, kin ga dole ne mu mance da baya, mu fuskanci gaba, mu yi gini akan sabuwar tubali, mu gina rayuwarmu, mu tsinci kanmu a matsayin present ba tare da waiwayar baya ba. Bata amsa ba, amma zuciyarta sanyi ta mata. Hakan fuskanta ma ta nuna sassauci. Soyayyar mijinta ne ya fara kutsawa cikin ɓargo da ƙasusuwanta. Ashe wannan shine Zaharaddin ɗin da take ƙalubalantar Safa akan taso shi. Ashe ita soyayya baka saninta sai ta zo kanka. Ashe Zaharaddin ɗin ba wai a son sa ba ne, kuma ba a sanin sa ba, sai dai kawai an ɗan yi kyakkyawan mu'amala da shi za a san shi, ko da na ɗan lokaci ne. Ashe wannan ita ce soyayyar da Safa ta ɗanɗana, amma take ganin boloƙinta akan rashin alƙawari. Za ta iya fassara nata soyayyar a yau da definition da yawa waɗanda Neda Safa o Zaharaddin ba za su yi bayanin haka ba. Sai kuma ta sunkuyar da kanta, ta kasa haɗa ido da Zaharaddinin wanda yake kallonta. Kallon yanayin nan nata ne kawai da ya bi ta da ido da zuciya, yana karantar alamominta. Tana da hankali sosai, tana da tsiwa, kuma tana da son aji ba kaɗan ba, amma ba ta da fawa a fannin soyayya. Abin nufi dai ba ta iya fin ƙarfin ba ta juriya ba ta fanninta. Mijin aurenta zai iya gane hakan, zai kuma iya yin amfani da hakan ya cutar da ita ba tare da ta kare kanta ko kuma ta ankara da haka ba. Ire-irensu ne ake cewa da wuya su faɗa soyayya, amma fa idan ta same su ko kuma ta zo kansu, to ba su iya ta ba, suna yi ne da dukkanin rayuwarsu. Murmushi ta yi, murmushi mai miƙa buƙatar miji zuwa ga matarsa. Kowane sashi na jikinta da zuciyarta da gangar jikinta na kaɗuwa, kaɗuwa ne mai ban mamaki irin wadda bata taɓa jin sa ba a rayuwarta. Kamar yadda abin nan halin da take ciki, ko da yake dai ya sani, zai iya cewa ran shi ma ya fi nata, tunda ita mace ce an halicce ta da kawaici da alkunya wanda shi ba shi da shi. Sai ya riƙe, ya miƙe, ya riƙo hannunta, ya kama hannunta duka biyu, na dama da hagu, ya miƙar da ita tsaye. Dukkaninsu dogaye ne, a tsaye suke, tsayinsu zan iya cewa ya zo ɗaya, faɗin ƙirji ne kawai ya fita. Lokaci na farko da ya ja ta cikin jikinsa, a hankali ya jawo ta ya rungume ta, ya sanya hannu cikin sumar kanta cikin wani irin salo na ƙwarewa da sanin makamar soyayya. Duk wata lafiyayyar mace, banda karkarwa da ɓari, babu abin da take cike da tsoro, fargaba da razana na rashin sabo. Sai kuma duk wata gaba ta jikinta sai ta amshi saƙon da Zaharaddin ya fara aikawa ta cikin gashin kanta zuwa sassan jikinta. To fa kan ta kasance a cikin wani irin yanayi to such an extent that lamarin nan ne ya zo mata a wani irin yanayi da ba za ta iya fassara shi ba. Ni ma ba zan iya muku bayani ba. Limit ɗin nan fa sai a hankali. Za mu iya ce an zo wani irin yanayi ko kuma wani limit ɗin da ba zai fassaru ba. Limit ne za mu iya ce limit beyond her capability to ignore. Ya zo wani mataki ne da ba za ta iya hanawa ba ita karan kanta. Karo na farko a rayuwarta da ta tsinci kanta a wata duniya ta daban kenan, don bata taɓa tsintar kanta a cikin wannan yanayi ba. To fa sai da suka kasance a wani yanayi, kalli 'ya'yan hutu da hutu bai sa sun karcewa tarbiyya ba. Madalla, madalla da wannan uba na gari. Allah ya nuna maka aikinka har makwancinka. Zaharaddin ne ya faɗi haka a zuciyar shi, yana rungume da amaryarsa wadda yake kallo tana bacci, sadidan bacci a sanyaye.
Ta hasken farin wata wadda ya ratso ta cikin shara-sharan farin labulen ɗakin nan. Yana rungume da matar shi sosai, cike da so da ƙauna, haɗi da godiya ga Allah, tare da yi wa Allah godiya da kuma yi wa Alhaji Aliko addu'a. Wannan ne yasa ya ji daɗi ta mallaki duk abin da yake so ga matar shi ta kasance, to tana da shi, kuma tana da ma fiye da haka. Ya yadda soyayya is not the most important thing in marriage life, ba ita ce abu mai muhimmanci da ya kamata a lura a cikin aure ba. Akwai wasu abubuwa da yawa bayan na neman zaɓin Allah da duk inda abu ya kasance a duk sanda maganar aure ta taso maka, albarkar iyaye da kuma bin shawarar na gaba, musamman uwa da uba, da kuma rashin nuna gaggawa akan abin da mutum yake so. Nan take ta yi juyi a hankali, ta buɗe idonta waɗanda suke cike da bacci da gajiya. Suka haɗa ido, kunya ya mugun kama ta saboda abin da ya faru. Zaharaddin dai sai ya ƙara kashe mata idanu ɗaya. Nan take ta daɗa sunnar da kanta a cikin yalwatacciyar sumar ƙirjin nan nasa, ta daɗa mannewa. Zuciyanta fal da so da ƙaunar mijinta wadda ya saya duk wata soyayya da Allah ya halitta tsakanin ɗan adam cikin zuciyarsa a dare ɗaya da suka kasance kacal. Ta limshe ido, hawaye yana zubo mata, cike fal da so da ƙaunar mijinta wadda ya mamaye 90%, kaso 90 na zuciyarta cikin ɗan lokaci ƙalilan. Bayan ta gama wanka ne ta yi sallah ba tare da cire hijabin sallan ba. Ta cin masa a kicin yana kiciniyar sama musu abin da za su yi karin kumallo, yana sanye da wasu ƙanin kaya ruwan maƙuba. Kanta a ƙasa ta shigo kicin ɗin ta ce, "Da ka bari ai zan yi." Ya ajiye dankalin da ke hannunsa ya iso gare ta, ya zagaye ta da hannunsa, ya kwantar da ita kanta a kafaɗunsa, ya ɗan ɗora hannunsa a jikinta ya ce, "Na ɗora miki gajiya da yawa, bai kamata ba, kin gaji the whole night, ya kamata ki huta, kuma ni zan miki aikin nan, bai kamata na ɗora miki aiki haka ba, zai zama na takurar da ke, na yi rashin adalci a cikin lamarin kenan." Cikin matsanancin kunya ta ce, "Na hutar da kai, ka je zan ƙarasa wannan aikin, ba naka ba ne. Ban taɓa ganin Daddy yana yi wa Mami aiki a kicin ba, ni nake taya ta, ni da su DJ." Dariya ta bashi amma bai bata ba, kallo kawai take bin shi da shi. Ta sa hannu cikin aikin kawai ta karɓa tana yi da wuƙa da dankalin da ke hannun shi tana ferewa. Ya harɗe gefe ɗaya yana kallon ta yadda take aikin girkin nan cikin ƙwarewa. Mamaki ne ya cika ransa don bai zaci ko kicin ɗin nan za ta iya shigowa ba. Kallon ta yake a yanda kuma yake kallon takun nan nata yake fassara ta, don kuma ko sanda suke off campus ya lura Biola take sawa ta mata komai. Ya ci gaba da kallon ta cikin observation nata masu yawa a kanta, kamar wani mai fassara akan halayyar ɗan adam da halayyarta. Ta juyo suka haɗa ido, har zuwa lokacin ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni don Allah ka tafi mana, idan kana kallo na haka kawai sai na kasa aikin komai, za ka sa ma na ƙone ko na yanke." Yayi dariya ya juya zai fita yana cewa, "Na fita, Your Excellency." Shawa ya je sakarwa kan shi ruwa, sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Yana fitowa kuwa ya taje sumar kanshi ya shigo ɗauke da ƙaton tire. Ta ja tebur ya ɗora, sannan yana tana satar kallon shi ta gefen ido. Ba ƙaramin burge ta Zaharaddin ya yi ba a yau ɗin nan wajen dressing fa. Tun ba yau ba ta san yadda yake da iya ɗaukan dressing sanda yake zuwa gidansu na makaranta, domin mutum ne wanda ya san sirrin dressing na kowane lokaci, na Hausa da kuma wadda ba na Hausa ba. Duk kuma irin dressing da ya yi sai ka ga ya masa kyau, yana karɓan jikin shi da yake ya dace da zubin halittar shi. Ƙara juya juya wanda za ta yi nan ne kawai sai suka haɗa ido. Haɗa ido da za su yi kuwa, saurin ɗauke idonta ta yi da sassarfa ta juya za ta fice, ya riƙo gefen mayafinta ba tare da ya juyo ba. "Ba inda za ki je sai kin gaya mini me kike kallo, me yasa kike kallo na?" Cikin sauri da sarƙewar murya ta ce, "Ni ba abin da nake kallo." Sai kuma ya rungume ta duka yana kwaikwayon 'yar muryarta. "Da abin da kike kallo, Zaharadin kike kallo, kuma shi ɗin ai mijinki ne, mahaɗin rayuwarki har abada. Babu laifi a cikin hakan, ki kalle ni ki more kallon ki. Ni ma tuba nake da wannan zurmemin hijabin, ina so a cire shi, Kalle ki cikin hasken safiya more. Wata rana kuma irin yau yana zuwa lokacin da za ki buɗe ido ki ga kin cika min gidana da ‘'ya'ya, ‘'ya'yan Zaharaddin, har ki aurar da su ki ga jikokinsu. To wace irin kunya kuma ta rage tsakaninmu? After all, abin da ke ake yi ma kunyar ya riga ya wuce, Zaharaddin ya kawar da shi gaba ɗaya a jiya. Ko ba haka ba ne? Ya faɗi haka tare da juyowa gaba ɗaya domin da juya mata baya yake magana riƙe da mayafinta kamar za ta rabsa ihu don kunya. Alkunyarta ne take burge shi, ya jawo ta daɗa rungume ta gaba ɗaya, ya soma kissing ɗinta, karan hancinta, bakinta, yana zuwa ta ko'ina yana gaya mata kalamai masu nauyi da kuma suka fi ƙarfin biro na ya rubuta tare da kuma bakina ya furta. Sai bayan wani lokaci ya ƙyale ta suka ci abinci tare. Ta koma kicin ta ɗauko flask ɗin da ta zuba ma inna dan Rabi'a ta koma makaranta. Ta je ta kai mata har ɗakinta ta gaishe ta. Ba ƙaramin jin daɗi hakan Inna Binta ta yi ba, don ita ma bata ɗauki abu da zafi ba, bata sa mata ido ba, tunda ta san yadda auren ya kasance. Ranar kuwa Zaharaddin kamar zai yi yaya, raman da yake a wannan lokacin ya fi damunta. Ita da kanta ta lura yarinyar nan ta sauko don kanta. Hakan ya sa ta jawo kulan cike da ƙosai da kuma soyayyen dankalin Hausa ce ta ɗiba, ta ce, "Ina na ƙoshi inna, bari na kai wa yayan Rabi'a ko zai ƙara." Ta ɗebi kaɗan a filet na filet ta rufe, ta sanar da ita yau za ta koma makaranta. Inna ta yi musu addu'a mai yawa ba kaɗan ba, ta koma sashinta ta tarar da Zaharaddin ya gama shiryawa, ita kaɗai yake jira. Ta ɗauko jakarta da mayafi da wasu takardu cikin fayil, ya janyo ƙofar ɗin. Suka yi wa inna sallama, bakinta ya ƙi rufuwa domin ganin sanyukan nan sauyuyyuka da suka samu a cikin wannan lokaci ƙanƙani. Tabbas mutuwar mahaifinta kaɗai ya sa ta shiga taitayinta. Ita kanta Marwa yanzu duniyan ma tsoro take bata saboda rashin tabbas da yake ciki a duniyan nan. Shi ya sa ma ta gama suna gama registration ɗin nan na sabuwar shekara, duk da a makare ne ta zo mata. Hakan ne ya sa ya mai da ita gida. A ranar kuwa ya juya Kaduna don yana da ayyukan da ke jiran shi a ofis masu ɗimbin yawa. Ya bar mata motarsa ɗaya don zuwa makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da gargarawa gare su cikin nasarori da falalan Ubangiji ire-ire. Shekara dai kamar kwana ga mai yawan rai. A yau ne ake bikin yaye ɗalibai na Jami'ar Ahmadu Bello na wannan shekara, ciki kuma har da Safa Aliko ɗan ƙasa, wadda ta karɓi kwalin MBBS mai daraja ta farko. Tuni ita Marwa ma ta karɓi kwalinta tun shekaru 2 da suka wuce, don nata karatun bai kai tsayin na Safa ba. Ita ta farko ta fito da kwalinta mai matsayi na biyu. Cikin farin ciki Hajiya Zainab ta rungume ‘yarta. Zaharaddin na ɗaukan su hoto da digital kyamaran su har zuwa gida cikin farin ciki da suke a yau ba zai misaltu ba. A daren wannan ranar suka juyo Zaria, wato shi da matar shi. Duk yadda Marwa take so ya bar ta ta kwana da su mami, ya ƙi amincewa. Tana ta kumbure kumbure kamar za ta fashe da kuka. Ya buɗe mata ƙofar gidan gaba ta shiga ta zauna. Ya murmushi ya ce, "Kwanan ne fa ba zan iya babu ke ba, ki haƙuri, ba zan iya barin ki a nan ba, sai na je na tara gaita." Ta zumbura baki ta harare shi, yana dariya ya ja mota suka bar gidan suka hau kan titi. Ƙarfe 10 na dare suna cikin gida. Sun daɗe a cikin ɗakin inna ana hiran yadda taro ya kasance. Sai dai inna Binta da ta ga sun dame ta sai kawai ta kore su, ta ce, "Kai, ku tashi ku tafi ku kwanta, ku bani wuri." Likitan haƙori Dr. Safa ɗan ƙasa, mai harhaɗa magunguna famasi Marwa Aliko ɗan ƙasa, suka zauna suka yi shawara tsakaninsu akan cewa za su sayar da wani kaso na gadon su su buɗe babban asibitin haƙori, private hospital, kuma Zaharaddin ya goya musu baya haka. Bayan kammala karatunsu a asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Zaria, ABUTH, da taimakon malamansu da sauran manya-manyan likitoci 'yan uwansu, ɗan ƙasa Dental Hospital ya samu kafuwa a cikin lokaci ƙalilan a garin Kaduna. A lokacin kuwa sun bar Zaria, sun tattara sun bar Zaria, sun bar inna da tare da Rabia wadda ta fitar da miji a wannan watan. An sanya kwanakin biki watanni 2 cif cif. Nura kuma ya tare Tare da su a Kaduna domin ya gama secondary school ya fara karatu a Kaduna State University. Zaharaddin na ci gaba da sauke wannan nauyi da Alhaji Aliko ya aza masa. Dukiyoyinsu suna hannunsa har kawo zuwa wannan lokaci riƙe da amana, sai bunƙasa dukiya suke, abu dai kamar a jininsa yake. Komai kuwa ƙara hauhawa yake yi, kuma baya wasa da haƙƙin Allah cikin dukiyarsu. Su kansu ba za su iyakance abin da suka mallaka a duniya ba. Sai dai fa yadda alƙawari ya yi wa Daɗi, alƙawarin da ya yi wa Daɗi har yau dai yana nan yana yi masa yawo a kwanyarsa, yana masa kuɗa a kunnuwansa. To wa zai aura don ya cika ma Daɗi wannan alƙawari? Matar shi ta ishe shi ta kowane ɓangare. Tun bayan da suka shirya baya iya ɗaga ido ya yi wata ‘ya mace kallo, ko da kallon kirki. Matsalar su ɗaya ce wadda Zaharaddin ɗin shi kaɗai ya santa, matsalar da ta shafi rayuwarsu, ta shafi auratayya, ba kuma wata gagarumar matsala ba ce da ta gagare shi yin solving ɗinta, tunda babu yadda za a yi a ce ɗan adam ya rayu ba tare da wani naƙasu ba. Kowane ɗan adam tara yake dama, bai cika goma ba. Ga matar tashi da bala'in kishi, duk sakatarorin shi mata da abokan aiki sai da ta sa yadda aka yi ta raba shi da su, aka sa waɗansu, ta sa wasu suka maye guraben nan da ƙatti-ƙattin mazaje. A lokacin ne kuwa suka ƙara buɗe ɗan ƙasa industry na saƙar tufafi na auduga da ke nan da reshe ta kowane ɓangare, wadda suka buɗe da sunan Zaharaddin Halak Malak, ba tare da shi ɗin ma ya sani ba, har sai lokacin da ribar kamfanin ke samu sai samu gaba ɗaya ta soma komai tukunna suka buɗe cikin akawun ɗinsa. Ya yi ƙoƙarin yi musu magana, amma 'yan biyun nan suka fashe masa da kuka, wai in Daɗi ne ya yi masa kyauta domin nuna godiyarsa a bisa wannan ƙoƙari ko taimako, ai ba zai ƙi ba da ya yi masa daɗi, ya amfana har fiye da ma yadda ake zato. Ya yi masa ɗan ihsani domin gaba ɗaya ya nuna jin daɗinsa ko godiyarsa, zai maida masa ne ya ce ba zai karɓa ba? Ai in Daɗi ne masa ba zai mayar ba, sai albashi kawai. Don haka suka rufe bakinsa domin ya kasa ce musu komai. Shi ma kuma ya yi amfani da wannan daman ne ya tafi domin ƙaro karatun PhD ɗinsa a babbar jami'ar garin ɗin wadda ke ƙarƙashin ƙasar Switzerland. A lokaci guda kuma tare da bunƙasa ayyukan kamfanin ɗan ƙasa Industry zuwa rassa guda biyu da kuma ɗaya rassan da ke Germany, wadda za su rinƙa abubuwa da dama da Great City of Switzerland. Likita Safa ta ɗauki ƙwararrun likitocin haƙori ne, musamman ma abokan karatunta na Jami'ar Ahmadu Bello. Gefe guda kuwa na ɗan ƙasa Dental Hospital, dan ƙareren asibitin ɗakin shan magani ne, pharmacy, wadda ke ɗauke da duk wani nau'in magani na gida da na waje wanda ake shigo da su kai tsaye daga ƙasar India, mallakin Marwa Aliko ɗan ƙasa. Zuwa wannan lokaci kuwa Marwa ta gama mallakar zuciyar mijinta da kyawawan halaye, biyayya, soyayya, kyautatawa, ta yadda har ya zamo a cikin nadaman alkawarin da yawa Alhaji Aliko ɗan ƙasa na cewar zai ƙara aure. Wai aure na soyayya a cewar Alhajin, domin matar shi ta ishe shi, ba shi da gurbin da zai iya jona rayuwar wata ‘ya mace. To shi a yanzu wajen wa zai je ya ce yana son ta? Kallon mata yake yi duka a ɗage a kaikaice, ba su da abin da za su ja hankalin shi da su. Har ma yake tambayar kansa, ashe dama your first love might not be necessary be your true love. Marwa ta zaɓi Zaharaddin ne ba kaɗan kaɗan ba, sakamakon tsawon cikin da take jikinta na shigar haihuwa watan gobe. Suna gidansu ne na Malali a Kaduna a lokacin. Zaharaddin yana can, sai kuma Inna Binta ce da ya dawo da ita don kula da ita duk wata kuwa. Duk wata kulawa da ya kamata uwa ta gari ta yi wa ɗiyarta, Inna Binta tana yi wa sirikarta. Ranar wata Litinin ne, lokacin watannin Zaharaddin 5 kenan da tafiya makaranta. Naƙuda ta tashi gadan-gadan. Inna ta kira Nura a waya ta ce maza ya zo ya fidda mota su je asibiti. Kamin Nura ya zo, yaro ya fashe, yaro ya fito. Nan take kan yaro kuwa mai kama da ubansa ya soma fitowa, komai ya sauko ya sako kai. Haihuwa kuwa mai matuƙar sauƙi Allah ya bata. Inna ta shiga hamdala ga Allah, ta yanke cibi, ta zaro mahaifa.
Ta kunshe duk wani taimako da ya dace ta yi mata, ta yi mata. Sanda Nura ya ɗauko mota za su je asibiti, aka tabbatar mishi da ƙoshin lafiyarsu, ita da jariri ta haihu, tare da ba su magunguna na ƙarin lafiya. Inna ta yi wanka, ta yi mata wanka sumul, ta wanke jariri, ta wanke, ta sa a tawul, ta shirya cikin kayan sanyi. Nan da nan ta hau dama kunun kanwa da kuma gasa naman farfesu na mai jego ta don samun ruwan nono da ƙarfin jikinta. Ta aika aka samo mata runhu daga Zaria don fara wankan jego. Mami da iyalanta tare da Hajiya Mama zuwa suka yi suka tarar da mai jego da jariri fes-fes da su. Su kansu sun gamsu da kulawar da Inna Binta ke mata, babu wadda ya yi zato za ta koma gida wanka. Mami don kunya bata ɗauki jaririn ba, sai Anti Shahida da Safa suke ta rige-rigen ɗauka, suka sunkuto shi suka kawo shi cinyar Mami. Hajiya Mama ta ce, "Da Allah ku yi a hankali, kada ku karya shi, ko ubansa ma bai gan shi ba. Su sun san zafin abinsu, su kuma suka san suna kula da ɗansu yadda za su zauna su kula da shi. A zauna a gabanmu, ko kun zauna a gabanmu gotai-gotai da ku, har yanzu kuna ta gantalin aiki da karatun da ba shi da ƙarshe." Suka sa dariya. Safa ta ce, "Ya kamata kam, wato dai ga daɗi nan ya zo." Ta ce haka Mami ta ce, "Da yake ke kika haifa musu ɗan ba za ki sa masa suna ko?" "Ni da Allah matsa mini, kada ki dame ni ki taka ni." Marwa ta yi murmushi ta ce, "Allah mami, sunan daɗi za a sa masa, domin din da kanshi ba zai ƙi ba. Kullum addu'ar shi kenan, Allah ya sa a samu namiji mu sanya masa sunan daɗi." Yana tsaka da ɗaukar lecture ya ji shigowar saƙo ta hanyar BlackBerry Messenger cikin wayar shi. Yana dubawa sai ya ga image ne ya shigo, ya buɗe. Kallon photocopy ɗinsa ya cikin mamaki, wani saƙo ne kuma lafiyayyen jariri kamar ya yi kaki ya tofar. Ya tabbatar Aliko ya zo. Ya limshe ido, ya murmushi, ya sumbaci hoton jaririn. Ƙarfe 6 na asuban washe gari ko shine mutum na farko da ya buga musu ƙofa. Inna da take lazumi bisa sallaya ta miƙe ta buɗe ƙofa cike da mamakin wane ne zai zo musu a daidai wannan lokaci. Sai ta ga Zaharaddin ne rataye da falmaran baƙaƙen suit ɗin da yake sanye da su. A ɗaya hannun kuwa ƙaramar jaka ce ta matafiya da wata jibgegiyar rigar sanyi wadda gaba ɗayanta ka san daga cikin ƙanƙara ya fito. Kai zaka ce wani haifaffen ɗan Amerika ne, wato irin baƙaƙen fatan nan na Amerikawa, haifaffun Amurka waɗanda iyayensu haifaffu ne a can lokacin cinikin bayi. Waɗannan baƙaƙe sun fi Turawa kyau, sun kuma fi Turawa ɗaukar hankalin mata. Ga tsayi, ga zati, ga ƙoshin lafiya ta ko'ina, sannan ga hutu a jikinsu kamar ba su taɓa burbuɗin ƙasa. Ta kama baki tana murmushi domin bata zaci haka ba, don kuwa ko jiya da daddare sun yi waya da shi, bai ce da kowa zai zo ba. Ta ba shi hanya ya wuce ciki, ta rufe ƙofar, ta dube shi, suka yi dariya irin ta uwa da ɗanta. Ya zube ya gaishe ta, ta wuce ɗaki ta bar shi tana cewa, "Kai, yaran zamani da san ‘ya'ya suke, sai dai a bar ku kawai sai Allah." Murmushi kawai ya shi ma ya nutsu domin ya ga kyautar da Allah ya bashi. Tana shayar da bebi ya murɗa ƙofar ya shiga, idanuwan shi fes a kansu. Abin da ya fara cewa da ita shine, "Babban goro sai magogin ƙarfe. Takawar ki lafiya, matar Zaharaddin," har da ɗan rankwafawa da jinjinar da kai irin na girmamawa. Zumbura mishi baki ta, "Kaga Allah ka bari, bana so." Sai ya tafi da sassarfa yana dariya, ya haɗa ita da bebin duka ya rungume su. Tsawon mintuna 10 ya ɗauka ya kasa sakin iyalin nasa, don kawai ya rufe yanayin nan ne suka yi ajiyar zuciya akai-akai, yana yi wa Allah godiya da kuma Alhaji Aliko addu'a ba tare da ita ɗin ta sani ba. Sai dai bebin, sai da soma bebin ma soma motsi saboda matse shi da aka yi ne, sannan ya ɗan sake su ya ce, "Bari na ɗan tuna baya kaɗan tukunna." "Ba zan kuma tuna baya ba." "To amma ai dole ma in tuna baya, tunda an ce tuna baya shine roƙo. Kin ga kenan sai a hankali, shi yasa na ɗan tuna ɗin. Anyway, kin biya ni Marwa. Rana ta farko da kika yi da kiraye sunata da kika ya kira sunanta kenan a rayuwar shi tun auren su a tsawon lokacin da suka ɗauka. Irin wannan bansin baby haka ya faɗi haka cikin ƙoƙarin shigar da ƙwayar idanun shi cikin nata.
Har ma ban san da wace irin kalma zan nuna miki godiyata ba. Ya sake faɗan haka yana ƙoƙarin haɗa su, amma ta ƙi. Ta kau da idonta ta miƙe za ta fita, don ita kaɗai ta san me ta gano cikin ƙwayar idanun nan nasa, waɗanda daga cikinsu ya fara sauya tasha asalin soyayyarsa. Amma sai ya riko hannunta domin ya gane tafiya za ta yi. Ba tare da ta juyo ba ya ci gaba da magana. "Marwanatu, Allah ya bar mini ke, Allah ya bar mu tare cikin alherinsa zuwa ranar da za mu daina numfashi." Ta ɗaga mishi kai ya ce, "Ban ji kin ce amin ba." Murmushi ta yi, ta juyo a hankali ta kwantar da kanta a kafaɗunsa. Jaririn na bisa cinyarsa, ya zuba mishi ido kamar zai haɗiye shi. Still hannunta yana cikin nashi bai cika ba. "Guduwa zaki ki bar ni ko, Marwanatu?" A hankali ta kalle shi. "Alhalin tsallake komai fa na yi, na zo don mu yi celebrating farin cikin mu da ke duka mu ukunmu. Dubi nan." Ya nuna mata bebin. Me ya fi shi daɗi a rayuwa? He is a lifetime. Don haka yana da kyau mu kasance companion to his dad. Yana da kyau ki kasance, mu kasance cikin farin ciki, kuma ya kasance his friend and a dad. In ban ƙara inin yau da darensa da uwarsa ba, kuna gefe na, to me zan yi in sanya ku cikin farin ciki na wahalar da na baki wajen ɗaukan cikinsa da kuma renon cikin zuwa naƙudar da haife shi? Celebration ɗin wallahi will be incomplete. Ya kamata mu kasance cikin farin ciki. Ya faɗi haka cikin murmushi, cikin wata irin murya mai taushi da ke nuna masa yanayin maganar ne tun daga ƙarƙashin zuciyarsa. "Wata 3 ban ganki ba, ban ji ɗumin jikinki ba. Kin kasance apple of my eyes, the one I love most." Ya faɗi haka yana ƙoƙarin ɗago haɓarta da take sunkuye. "Daga yau a hannuna da hannuna ina riƙe da jikan Alhaji Aliko, wadda zan ɗora shi a kujeran Aliko, na gaya masa ko wane ne Aliko, na masa sunan Aliko Aliyu, in yi ta addu'a Allah ya sa ya ɗebo halayen Aliko. If you did not join me in my celebration, you might not run away from me. Banda Allah, waye zai maka wannan kyauta? Farin cikin da nake ciki a yau, Marwanatu, ba zan taɓa jin kamar sa ba. Ban taɓa tsintar kaina a cikin irinsa ba a tarihin rayuwata. So please join me." Ya faɗi haka ƙasa-ƙasa tare da ɗan dafe gefe. Ya miƙar da ita tsaye, ya rungume ta a jikinsa sosai kamar zai mai da ita jikinsa su zama mutum ɗaya. Ya soma kissing ɗinta deeply irin yadda bai taɓa yi mata ba a rayuwa. Suka kasance a wannan yanayi. Cike take da kunya. Iya shegen da ta rinƙa yi masa a baya shine abin da ta kasa mantawa, ta kasa kallon idanunsa. Yau ga ɗan da ya fito daga jikinta, tana sha'awar wannan yaro, tana shayarwa daga jikinta domin cikin farin ciki. A don faɗin duniyan nan a halin yanzu babu abin da take so sama da mijinta da rabon da Allah ya ba su. Shi yasa aka ce idan za ka yi ƙiyayya ma ka yi ta sese sese, haka idan za ka yi soyayya ita ma ka yi ta tsaka-tsakiya. Don haka baka san me gobe za ta haifar ba. To lallai kam ta tabbata Daddy gata ya mata, ta yarda ta amince da haka. Yanzu hakan da Anti Shahida ta yi ta gaya mata, amma ta ƙi sauraron ta da gangan. Da ina za ta samu miji irin Zaharaddin a wannan zamani? Babu shaye-shaye, babu neman mata, babu wani hali na banza. Ya kasance mai amana, ya kasance mai gaskiya, wanda ke motsi cikin biliyoyin kuɗi, amma babu kobo da ya taɓa a cikin abin da ba nashi ba a lissafi, har kuma ya samu ya mai da Ɗan Ƙasa Holdings abin da ta zama a yau. Ya koma gefe a matsayin babban darekto mai ba da shawara cikin hikima da baiwar da Allah ya bashi wajen iya juya kobo ta koma sisi, ta koma ɗari. Bayan ya cika kamfanonin Ɗan Ƙasa da hazaƙan ma'aikata ma'abota zurfafan ilimi da suka san abin da suke yi, jarumi ne kuma haziki ne a fannin komai, sadauki ne haka ta fannin soyayya ma haka. Bai hana shi ɗaukan nauyin ci da shansu da kuma suturansu wadda Allah ya ɗora mishi ba. Kuma miji ne mafi kusanci wadda baya la'akari da abin da take da shi wajen sauke haƙoƙinta da ke kansa, sai kuma tunanin abin da zai bata kawai yake yi a kullum tunaninsa.
Ya ƙare ne a bisa abin da zai mata ya sa ta farin ciki, ya ƙara inganta rayuwarsu, tunda ita ma bata rage shi da komai ba. Ƙoƙarinta kullum inganta aurenta ne da ƙoƙarin ganin ta ɗauke hankalin Zaharaddin daga sauran matan da suke fuskantarsa kamar za su mishi fyaɗe. Duk da dai ɗan adam tara yake bai cika goma ba, wadda baya waiwaye a cikin abin da ta mallaka cikin rayuwar auren su, babu abin da za ta ce da mahaifinta da ya zaɓa mata miji kamar Zaharaddin a matsayin mijinta, sai dai kawai Allah ya haska kabarinsa ya yi masa rahama. Aliyu da suke kira da Dadi yana da shekara 2 Zaharaddin ya kammala PhD ɗinsa, ya dawo gida Najeriya cike da ɗimbin nasara, ya koma ofis aka ci gaba da gudanar da komai cikin nasara da ƙarin ilimi mai tafiyar da zamani. Don haka ne duk suka tattara suka koma birnin tarayya, inda suka buɗe babban branch ɗinsu na Ɗan Ƙasa Holdings ya koma can. Sai kuma Dr. Safate take kula da asibitin su, kullum she is busy, don asibitin ya samu karɓuwa sosai yadda ba a zato, har kuma daga sauran jihohi ana kawo patient masu fama da matsalan haƙori da kuma dadashi da kuma maƙogwaro daban-daban. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani Ɗan Ƙasa Dental Hospital ya soma goguwa da sauran manya-manyan private hospital da suke aikin haƙori a garin nan na gwamna, musamman da aka ji cewa na 'ya'yan ɗan ƙasa ne. Don haka Dr. Safa ta zamo ba ta da lokacin kanta. Wannan yana kawar da hankalin kanta ne daga halin damuwan da take ciki na rashin yin aure, wanda daga ita sai ubangijinta suka sani. Tun Mami da Hajiya Mama suna mata faɗa suna kumfar baki akan ta fito da miji ta yi aure, don sun gaji da ganin ta haka, har suka bar wannan abin suka sa mata ido saboda gantalin da take a asibiti. Sun gaji sun zuba mata ido, don duk lokacin da suka ce za su yi zancen aure ko kuwa suka sanya su a gaba, Almustapha Zubairu ɗan ƙasa kaɗai zuciyar ta ke yi wa kwakwa, take nema ruwa a jallo, duk da ta san ko Allah ya nufa ta ƙara ganinsa idan ya dawo gida don kansa, to babu magana aure tsakanin su, sai kuma dai ta yan uwantaka kamar yadda zuciyarta take kimtsa mata komai haka ta zaɓa. Kaico da aikin zuciya, musamman ma idan ka bata linzami da ragamar kanka, ya tafi da duk wata soyayyar da Allah ya halitta a cikin zuciyarta, bai bar ko saƙo ɗaya daga cikin komai wadda za ka iya joga na rayuwar wani ɗa namiji a zuciyarta ba. Tun daga lokacin kuwa da ta zuciyarta take da ƙuruciyarta suka haɗu suka janyo mata asarar wannan babban goron da Allah ya bata, in ba shi ba kowane goro ƙarami ne a idanunta kuma ɗaci yake mata. Yau dai ya kasance ranar Litinin ce babbar rana. Dr. Safa ce take ƙoƙarin ɗaura lab coat ɗinta cikin hanzari akan shuɗiyar atamfarta mai hasken sararin samaniya a jikinta. Ɗinkin riga da babban siket ne wadda ya buɗe sosai daga gwiwarta zuwa ƙasa. Ɗinkin rigar kuma ɗan ƙarami ne daidai jikinta, ya bi surar jikinta, ya kwanta lamaf. Ta kawo farin gilashinta ta ɗora, ta naɗe kanta, gashin kanta ta ɗora shi da wani shuɗin mayafi fashmina. Ta buɗe gefen gadonta ta ɗauko gorar fresh milk ɗinta mara sanyi ta sha, ta kai komai ta sha sai dai daidai lokacin kuwa. Sannan ta juyo kafaɗarta, ta juyo ɗakin, ta rufe, ta rungume jakarta ta alama cikin sauri take. Ta leƙa ɗakin Mami, bata ciki. Ta nufo kicin inda take jin motsin kwanuka. Nan ta cimma Mami tana suyar kayanta na plantain. Daga bakin ƙofa ta dakata. "Mami, ni zan wuce, ina sauri, don haka na tafi." Mami ta juyo ta kalle ta, sai kawai ta ga 'yar tata ta bata sha'awa. Yarinyar nata ta burge ta, ta zama cikakkiyar matashiyar 'yar kimanin shekaru 27 da haihuwa, amma sai ka rantse da Allah shekarunta ba za su fi 16 zuwa 17 ba. Ta yi mata murmushi ta ce, "Haka za ki fita kenan baki ci komai ba, Safa? Kin fi kowa sanin illar rashin cin abinci akan lokaci, amma kin fi kowa wasa da sakaci a kai. Shi yasa ma ga kinan kullum kamar hure ki ake yi, kamar ana zuƙan ki a hure ki ki faɗi. Ungo wannan, maza ki cinye ki bani faranti." Ta maƙale fuska kamar ƙaramar yarinya. "Allah mami, na yi breakfast fa da fresh milk nawa, in ba so kike na yi amai ba ki bar ni." Mami ta mai da plate ɗin nan gefe ta ajiye. "Na bar ki cikin cikin ki konawa." Ta yi murmushi tana karanto damuwar mami akan rashin cin abincin nan nata ƙwayar idonta. "Mami, amma akwai lokacin akwai kawaici da fulatanci wadda ya danne komai." Ta ce, "To ni na tafi asibiti mami, baki mini addu'a ba mami." "To Allah ya bada sa'a, a dinga aiki da kula. Zancen da ba kya so kuma dole zan yi miki. Duk wannan gantalin da kike yi ni ba fa damuna ta yi ba, ba cewa ne aikin ba aikin lada ba ne. To ina so ki sani aikin lada ya fi shi, ladan aure ya fi wannan abin.
Ta tsumbura baki tare da cewa babu komai. Ta juya ta fice, a ranta kuma cewa take yi, to ma waye zan aura a yanzu? Mami, duk da ina son na yi auren nan, duk wanda suke so na masu iyali ne. Tukunna ma mami, har yau ban fidda rai da cewar wata rana zai dawo ya maida ni ba. Zai yi mini wani uzuri, zai min uzuri cikin kowane hali. Shiganta ofis ke da wuya aka shigo mata da fayil-fayil na marasa lafiya da za ta duba a safiyar yau. Hakan nan kuwa ta samu kanta da kallon sunan mutum na biyu da za ta duba, domin suna ne ba ɓoyayye ba, Nasir Abdulkarim Lamido. Ta maimaita sunan, ta sake maimaitawa saboda yanayin da ta gani a zuciyarta. Nasir Abdulkarim Lamido mutum ne sananne a wadda yake riƙe da kujerar shugaban EFCC a halin yanzu a Najeriya, wadda ko baka san shi a rediyo ba to zaka san kyakkyawan bafulatanin nan, zaka san kyakkyawan fuskan bafulatanin nan a talabijin, jaridu da mujallu, saboda matuƙar ƙwarewansa da ya wajen tsamo masu handama da babakere da sama da faɗi da dukiyoyi da albarkatun ƙasar mu mai ɗimbin albarka. Idan har kana duba manya-manyan jaridu, manyan journalist da newspaper na gida Najeriya akan duk wani abu da ya shafi tagomashin gwamnati da tattalin arziki na ayyukan komai da komai da international komai dai da kuma IMF duka tare da BCE da kuma FMBN da kuma NCF da kuma NEPZA, Nigerian Export Processing Zone, da kuma CAC wato Corporate Affairs Commission da dai sauransu, duk ga sunan, da kuma NEPC duka suna nan, da kuma Federal Mortgage Bank. Idan har kana sauraro, dole za ka san waɗannan abubuwa, dole za ka san waye Nasir Lamido. Ta duba patient na farko mai fama da ciwon haƙori, ta sallame shi, ta ba da takardar magungunan da za ta saya. Lokacin da ta siyo ta kawo cikin ofishin ɗin, sai ta samu kanta da faɗuwar gaba mai tsanani. Ta yi hanzari ta canza gilashin idonta, ta sa Prada mai duhu, ta cire mai hasken nan. Gaba ɗaya ofishin nan sai da ya karɓi wannan sanyayyar ƙamshi. Ashe tare yake da iyalinsa, mace ne da kuma ƙaramin yaro wadda bai fi shekara 4 ba. Kyakkyawar mace ce, ƙarshen gaye ne, ta haɗu, tana riƙe da hannunsa, shi ma kuma yana riƙe da hannun nata, suna kuma riƙe da hannun yaron su nan a kafaɗar shi. Juyawar da zan yi ne zai yi kuwa daga gefen rufe ƙofar da ya yi, idanun shi farare sal kal an suka karɓi wani chemistry mai tsarguwa mai tsirgawa zuwa ƙwaƙwalwa. Ga ita likitan kuma dukkanin ilahirin jikinta ne ya mutu, yana rawa cikin dibirbircewa saboda kyawun shi da ta gani ya mugun razana ta, ya razana ta ba kaɗan ba. Ta tabbatar saboda tsabar kamalar shi da kwarjinin shi da cikan zatin shi, rana ta farko kenan da za ta iya kwatanta wani ɗa namiji wadda ya kama da Almustapha Zubairu ɗan ƙasa da wani ɗa namiji zai iya samun matsuguni a zuciyarta. Har suka zauna a kujerun da ke fuskantar ta, bata koma cikin nutsuwarta ba, inda ta gode wa Allah da dabarar da ta sanya na wannan dark space ɗin nan, dark space da ta sanya, da watakila sun fahimci ɗimauce wanda ta yi a bayyane. Nasir Abdulkarim Lamido yau a gabanta tare da wani ɓoyayyen sirri da ya ratsa kowace jijiya da kowace gaɓa ta jikinta. To lallai kam. Don haka lallai kan yau ake yin ta. Soyayya ko sadaukarwa, wai wanne firin jaye ne a rayuwar Almustapha Zubairu ɗan ƙasa? Hakan kuma wane ne zai zama babban goro a cikinsu, ko ma dai waye? Ina kuma labarin Almustapha Zubairu ɗan ƙasa wato Imam? Kada fa ku manta tun da ya fita har yanzu ba mu ji labarinsa ba. Don haka zan dakata a nan, nan kuma shine muka kawo ƙarshen littafinmu na Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, littafi na huɗu. Don haka sai mu tara a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Sumayyat Abdulkadir Takori. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a ci gaba don jin yadda za ta kaya, sai ku kasance da mu.